الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 14 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, na 11 ga watan 4 watan Afrilu a wannan shekara ta 1998. Don ci gaba da darasinmu na littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, yanzu kuma za mu tashi ne a babu nawaqidul wudu'i. Babu nawaqidul wudu'i, haka ne ko? Wato wannan babi ne da yake magana dangane da nawaqidul wudu'i, ababan da suke warware alwala. Babu nawaqidul wudu'i, malam zai magana dangane da ababan da suke warware alwala. Galibi malaman fikihu sukan fayyace cewa ababen da ke warware alwala iri biyu ne. Kashin farko ahdath, kashi na biyu asbab. Idan sun ce ahdath, jam'i ne na hadas. Abinda suke nufi da hadas shine duk abin da zai fito ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyu, ko ta gaba ko ta baya, kamar bawali, kamar bayan gida, kamar rihi, kamar maziyi da sauran al'amura makamantansu. To wannan kowane ɗaya daga cikinsu ana kiran shi da suna hadas, fitowarsa kuma yana warware alwala. To kuma sai asbab. Asbab su kai tsaye ba warware alwala suke ba, amma samuwarsu na iya haifar da warware alwala. Kamar barci, idan mutum ya barci zai iya rihi ba tare da ya sani ba, to kaga alwala ta warware kenan. Kamar kuma shafar mace, wannan ma kuma zai iya haifar da warware alwala, domin idan mutum ya shafi mace da sha'awa, mazi zai iya fita daga jikinsa, fitowar mazi kuma warware alwala yake, da sauran dangogin al'amura da malamai ke magana a kai. To waɗannan al'amura in ma su zama ahdas, in ma su zanto asbab, ba haka kawai za mu ce kaza na warware alwala ba sai in akwai dalili daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa cikin al'amuran waɗansu malamai sun yi ittifaki cewa kaza na warware alwala. To duk inda aka yi ittifaki ya zama dole kawai mu yarda, ba wani ta cewa. Waɗansu al'amuran kuma malamai sun yi saɓani, wasu su ce kaza yana warwarewa, waɗansu su ce kaza baya warwarewa. To idan suka yi saɓani sai mu lura da dalilin kowa, mu ga dalilin wa ya fi ƙarfi. An gane ko? To da haka sai ya fara koro hadisai a cikin babin, ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ala ahdihi yantaziruna al-isha'a hatta takhfiqa ru'usuhum thumma yusalluna wa la yatawadda'una. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu ad-Daraqutni wa asluhu fi Muslim. An Anas ibn Malik, an karɓo wannan hadisi daga Anas dan Maliku, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma khadimin Annabi wanda yake yaron gidansa ne. Shekara 9 ko 10 Anas dan Malik ya ce na yi ina hidima ga Annabi, amma bai taɓa cewa ba dan me kai kaza ko dan me baka yi kaza ba. Shekara 10 yaron gidanka, ko mai ba fulawar ruwa, ko mai wanke-wanke, ko direban mota, bai taɓa cewa ba me yasa kai kaza ko dan me baka yi kaza ba, saboda tsabagen hakurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka har ya dace da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas dan Malik ya ce kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi sun kasance ala ahdihi, a zamanin Annabi, lokacin Annabi na dare kafin ya bar duniya, yantaziruna al-isha'a, sun kasance suna jiran sallar isha'i a masallaci. Annabi bai fito ba, bi ta jira hatta takhfika ru'usuhum, har kawunan su su rinka rangwadawa dama ko hagu, shine takhfika ru'usuhum, yani hatta tamila ru'usuhum.
Har kawunan su su rinka karkata dama ko su karkata hagu, saboda me? Saboda gengedi. Thumma yusalluna, sannan sai su tashi su yi sallah, wala yatawadda'una, ba tare da sun yi alwala ba. Yanzu wannan me ke nuna wa kenan? Gengedi ba ya warware alwala, domin takhfiqa ru'usuhum, har kawunan su zai gingida haka yayi dama, in ya gaji kuma ya sake juyawa hagu. Kuma da an zo an ce kar ka mata salatu, kar su tashi kuma su yi sallah ba tare da sun sake alwala ba. Kuma wannan ya faru a zamanin Annabi. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ne ya rawaito shi da Imamu Daraqutni, wa asluhu fi Muslim. Asalin hadisin yana cikin Sahih Muslim, da haka hadisi ne dai inganta. To amma malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin wato barci wajen warware alwala. Maganan farko, maganan malaman da suke cewa barci kowane iri ne yana warware alwala, kaɗan ne mai yawa ne yana warware alwala. Kun ji maganan farko kenan. Magana ta biyu, waɗanda suka ce barci kowane iri ne baya warware alwala, ko mai yawa ne ko kaɗan ne baya warware alwala. Magana ta uku, malaman da suka ce idan barci ya yi yawa ya yi nauyi zai warware alwala, idan barci ya zanto kaɗan ko baya da nauyi ba zai warware alwala ba. Kuna fahimta da kyau? Maganganu guda nawa kenan? Guda uku. Malaman da suke cewa barci kaɗan baya warware alwala sai barci mai yawa, daga cikin madogararsu wannan hadisin, suka ce barcin nan da sahabban Annabi suka yi barci ne ɗan kaɗan wanda ke ansa sunan gyangyaɗi, don haka baya warware alwala. Don haka idan suka tashi sai kawai su yi ba tare sun yi alwala ba sai su yi sallah. Kun fahimta da kyau? Malaman da suke cewa barci kowane iri ne baya warware alwala, su ma madogarar su wannan hadisin, suka ce ai wannan ba gyangyaɗi duk lokacin da mutum ya rausaya kansa dama ko ya rausaya hagu, tafiya ta yi. Suka ce kuma a cikin wata riwayan hadisin, daga wannan hadisin akwai wata riwayansa cewa aka yi har farkar da su ake kai ku tashi mu yi sallah, sannan su tashi a yi. Wannan yin gidi ne ko bacci ne? Farkar da su ake a ce kai bayan Allah ku tashi mu yi sallah. Ga riwaya daga cikin riwayoyin, an gane ku, ya ce kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam yad'una junubahum fayanamuna, ya ce dora hakarkarin su suke akan kasa su yi barci. Fa minhum man yatawadda'u wa minhum man la yatawadda. Daga cikin su akwai wanda in ya tashi sai ya alwala kafin ya sallah, daga cikin su akwai wanda idan ya tashi ba zai yi alwala ba. A wata riwaya ta hadisin mai riwaya yake cewa wa laqad ra'aytu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi hakika na ga sahabban Annabi tsira da mutum tabbata gare shi, yuqazuna lis-salati, ana tashin su ana farkar da su a ce kai ku tashi ayi sallah, suna ta bacci a masallaci. Yace hatta anni la asma'u li ahadihim qatita, ya ce ni har ina jin mun sharin ɗayan su ma yana bacci. Thumma yusalluna wa la yatawadda'una, sannan su tashi su yi sallah ba tare da sun sake alwala ba. Yanzu masu waɗannan hadisan suna ganin barci kowane iri ne baya warware alwala. Ma'ana in za ka yi in za ka kwanta barci da daddare sai ka kwanta da alwala, ka yi barcinka da asuba, in ka farka sai ka tafi na masallaci. Masu wannan riwaya kenan, an gane ko? Amma masu cewa barci kowane iri ne yana warware alwala suna da hadisin su. Hadisin ina jin zai zo nan gaba, wanda yake cewa al'ainu wika'u sahi, idza namat al'ainu istatlaqa al-wika'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ainu wika'u sahi, wato ainihin ido shine madaurin duburar dan adam. Lokacin da kake farke to duburanka na daure kenan, ba abin da zai fito sai in kaga dama. Idza namatil ainu, idan ko barci ya ɗauki ido fa, istatlaqa alwika'u, sai wannan madaurin ya kunce. To idan madaurin ya kunce me zai faru? Sai wani abu ya fito kenan. Yanzu wannan hadisi me yake nuna wa? Da zaran an yi barci alwala ta riga ta kare. Da hadisin jiya da muka karanta na Safwan Ibn Assal, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ga matafiyi yayi shafa akan huffi har tsawon kwana 3 dare da yini, ko mazaunin gida kuma har tsawon yini ɗaya da dare ɗaya. Yace zai ta shafa akan huffinsa, ya ce ba zai cire huffinsa ba illa min janabatin, sai fa in janaba ta faru. Sai ce walakin min bawlin aw gha'itin aw naw, ya ce amma dan mutum yayi bawli ko dan mutum yayi bayan gida ko dan mutum yayi barci ne, sai ba zai warware hukunsa ba kenan, sai dai shafa kan hukunsa. To sai ya nuna barci kenan yana me, yana warware alwala. Idan ka hada da wannan hadisi na la'ainu ka usai. Yanzu kun ga waɗannan maganganu guda uku kenan, an fahimta ko? Ko waɗanne kuma ga madogararsu. To a irin wannan hali wanne za mu rinjayar kenan cikin maganganu guda uku? Malaman farko ga hadisin su shine hadisin Anas, suka ce barcin kaɗan ne da haka bai warware alwala ba. Malamai na biyu da suka ce barci ba ya warware alwala, su ma dai hadisin Anas ta wadansu ruwayoyinsa ga shara ana farkar da mutane kuma su tashi su sallar su. Malamai na uku kuma ga maganar su hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanne ne za a rinjayar cikin maganganu guda uku? Wacce ce tafi ƙarfi kenan? Na'am. Saboda hadisai biyu sun haɗu aka yi, tunda hadisi biyu ne sun faɗa ƙarfi. To na ƙarshe wani hadisi wanne ne za mu rinjayar aka yi kenan? Duk ingantattu ne waɗancan, tamfar rana lokacin azahar ba abin da ya dame su, hadisai na ingantattu. Abinda malamai suke cewa waɗanda suka tafi abin da suka ce hadisin da ke nuna barci na warware alwala, wato fatawar da ke nuna barci kowane iri na warware alwala ita tafi ƙarfi. Suka ce domin me wannan magana ce daga bakin annabi cewa barci yana me yana warware alwala. Waɗanda suke cewa barci baya warware alwala ko suka ce ba da maganar annabi suka yi ba, aikin sahabbai ne. Ba haka ba ne ba? A nan abin da aka ce sahabbai sun kasance suna yin barci sai su tashi su yi sallah ba tare da sun yi ba. An ce annabi ne ce su haka, aikin su ne, ijtihadin su ne, wancan ko maganan annabi ce. Idan annabi ya ce kuma aka ce sahabbai sun aikata, magana wa za a rinjaye? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Aka ce wancan ijtihadin sahabbai ne, wala Allah in sun yi daidai suna da lada biyu, in sun yi kuskure suna da me lada ɗaya. Baka cewa sallar su buti mutum da ijtihadi suka yi, wannan ko magana ce daga bakin annabi garau, dan haka ita zaka bi. Ina fata an fahimta. Da haka zance mafi inganci shine barci yana warware alwala, sawa'un barcin nan yana da tsawo ko baya da tsawo, sawa'un barcin nan yana da nauyi ko baya da nauyi, matuƙar sunansa barci to alwala ta warware. Mun gama da wannan ko? Wa an Aisha radiyallahu anha qalat جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني امرأة أستحاض فلا أطهر أفأدع الصلاة؟ قال لا، إنما ذلك عرق وليس بحيض، فإذا أقبلت حيضتك فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي. وعن عائشة رضي الله عنها، an karɓo hadisi daga ummina Aisha, Allah shi kare da gare ta. Qalat tace ja'at Fatimatu bintu Abi Hubaysh, tace Fatima yar gidan Abi Hubaysh ta zo ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wurin Annabi tsira da mun tabbata gare shi. Fa qalat, sai tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni imra'atun ustahadu, ni mace ce wadda jini ke zuba daga jikina. Ustahadu wato jinin da ke zubowa wanda ya wuce na al'ada, shine ake kira damul istihadati. Kun fahimta da kyau? Fala atuhuru, ba na tsarkaka, ko yaushe jini na ta fitowa jikina. To kuma ya zan yi in yi sallah kenan, ya zan yi in ba dan ibada? Afa ada salata, shin zan daina yin sallah ne kwata kwata har sai lokacin da jini daina fitowa? Qala la, Sai annabi ce a'a, inna ma zalika irqun, wannan jinin da ke fito miki irqun, ai yana fitowa ne daga wata jijiya ba daga cikin mahaifa ba. Akwai wata jijiya ƙasan mahaifa, daga jikinta ne yake fitowa ba cikin mahaifa ba. Jinin al'ada ko daga cikin mahaifa yake. Wanda ke fitowa daga cikin mahaifa na al'ada shine ke hana sallah, shi ke hana dawafi, shi ke hana azumi, shi ke hana mace mijinta ya kusance ta. Amma wanda ya fito daga wannan jijiyar ta wajen mahaifa, wannan jini ne na rashin lafiya, baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana mijin mace da ke mata. Inna ma zalika irqun, wannan daga jikin wata jijiya yake da ke kasa da mahaifa, wa laysa bi haidin, ba haila ba ne ba. Kun gane da kyau? Sai annabi zai ba ta ma'auni. Idan mace tana jini a koyaushe baya tsayawa, to kila zai zo ya takuɗe da jinin al'ada, sai ta kasa gane wanne ne na al'ada, wanne ne kuma na yau da gobe na istihada. Yaya za ta yi? Sai annabi ce fa iza aqbalat aidatuki, idan kwanakin al'adan ki sun fuskanto. Ai kowace mace ta san a wata kwana nawa take, kuma ta san galibi kin tana yi ne a farkon wata ko a tsakiyar wata ko a ƙarshen wata, ta san wannan. To abin da yake nufi, idan kwanakin da kika saba yin jinin al'ada suka fuskanto suka zo, fada'i salata, to sai ki daina sallah. Wa iza adbarat, in kika ƙirga kwanakin da suke al'ada kuma sun riga sun wuce, faksili an kiddama, to sai ki wanke jininki, ki yi wanka, sun masalli, ki ci gaba da sallah ko da wannan jinin bai tsaya ba. Mukaddara mace ta riga ta saba dukkan wata a da can al'adanta kwana 7 ne, kuma tana yi a farkon wata, in ma 2 ga wata ko 3 ga wata take farawa. To sai cuta ta jinin istihaba ta same ta, shine jini na zuwa koyaushe, ta kasa gane wanne ne na al'ada, wanne ne kuma na istihaba. Kun fahimta da kyau? A nan yadda za ta yi, da zaran 2 ga wata ɗin ta yi, to wannan jinin da ya zo daga rannan sai ta ɗauka na haila ne, da haka ba za ta yi sallah ba har zuwa kwanaki 6 da ta saba yi, har zuwa kwanaki 7. Da kwanaki 7 sun mutu jini bai tsaya ba, shikenan sai ta yi wanka na ɗaukewar jinin al'ada, sai ta ci gaba da sallah. Wannan wanda ya ci gaba da zuwa istihada ne ba zai hana ta sallah ba. Duk wata sai ya kasance ta yi haka har ya zuwa lokacin da za ta warku daga wannan larura ta. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Sai ce fagsili anki dama summa salli, sai ki sallah. To menene alakar wannan hadisin da babin nawaqidul wudu'i kuma? Me ya hada shi da babin nawaqidul wudu? Riwaya ta gaba za ta fayyace, sai ce walil Bukhari thumma tawadda'i li kulli salatin. A riwayan Bukhari sai annabi ce da ita sannan ki rinka yin alwala ga kowace sallah. Ina fatan kun fahimta. Kenan jinin istihaba duk da baya hana sallah, amma yana mai yana warware alwala. Idan mace ta yi sallar azhar yanzu da alwalarta, ko da tana da tabbas din ba ta yi wani abu cikin ababen da ke warware alwala, la'asar ta zo, to kuma dole sai ta sake alwala matuƙar tana da jinin istihaba. An fahimta ku? Magariba ta zo haka sai ta sake alwala matuƙar jinin istihaba nan, ko da tana da tabbas ba ta yi bawali ba, ba ta yi dangin ababen da ke warware alwala ba. Dan ka'idan jinin istihaba yanqudul wudu'a. An fahimta ko? Yana warware alwala kenan, yana cikin nawaqidul wudu. Ina fatan kun fahimta. Wa ashara Muslimun ila annahu hazafaha amdan. Wannan riwaya ta tawadda li kulli salatin, Imamu Muslim ya yi ishara cikin littafin sa, yana nuna kamar ya shafe ta, bai kawo ta ba cikin littafin sa da gangan, ba wai dan bai santa ba, amma dai Bukhari ya tabbatar da ita, kuma riwaya ce ingantacciya. Yanzu dai a nan gurin abin da za mu fahimta, jinin istihaba yana warware alwala. Me kace malam? Ko alaikum salam. Za ta yi tsarki mana, don ta zo za ta yi tsarki. Wa alaikum salam.
Malam, batun samun kwana 3 jini bai tsaya ba.
Batun karin kwana 3 jini bai tsaya ba. Abin da muka saba karantawa cikin littattafanmu na fiqh malikiya na kusa na gida na kurkusa da muke karantawa shine idan mace ta saba tana kwana 7, sai wata ya zo, Sai aka yi kwana 7 jini bai tsaya ba, sai ta yi sai ta ƙara kwana 3, da sharadi ko ba sharadi? Da sharadi, ma lam tujawiz 15 yawman. To wannan daɗin kwana 3 menene hujjarsa ko dalilinsa ta fuskar hadisi? Ala hakika babu wani nassi daga annabi da yake a ƙara kwana 3. Nassin hadisin annabi na nuna kowace mace ta san al'adarta, mai kwana 7 ta sani, mai 9 ta sani, mai 10 ta sani, ta saba shekara sama da shekara haka take. Da zaran wannan kwana 10 sun yi za ta yi wanka ne, abin da duk ya karu baya karɓar hukuncin jinin mai jinin haila, zai zama mai istihada. Shine abin da wancan hadisin ke nunawa. Ba maganar ƙara kwana uku ake dan ta ce in Nura sun wala atu afada ku salata, sai ce inna ma zalika yarqul wa laysa bihadin, fa idza aqbalat haidatuki fa da'i salata wa idza adbarat faghsili anki dama. Maganar ƙarin kwana 3 ijtihadi ne na malamai, suka ce ana yin haka ne dan yankan shakku, dan ta samu tabbas. Ina fata an fahimta. Saboda haka ba dukkan malamai ne suka sallama kanta ba, ijtihadi ne na malamai kan wannan masala. Wa alaikum salam. Eh, ƙwarai da gaske, yau za ta yi sallah, za ta yi dawafi. Duk abin da ke hana sallah shi ke hana dawafi, abin da ke hana dawafi shi ke hana sallah. Wa alaikum salam.
Duba da alawar wannan mata mai jinin
Eh,
a wani lokaci sukan samu dama, sukan samu damuwa saɓanin waɗannan iyayen.
to kamar me?
Shi ne kamar ta yi wankan ko ya uwa mata ta bai kuma sai wani lokaci ta taɓa bayan ta yi wankan kuma ta yi sallah sai kuma wani kwana uku kuma ga wani jini ya fito wankan har jinin hailan ya zo ya fito
Eh, duk baya ɗaukan jinin haila wannan, duk baya ɗaukan jinin haila. Wato matsalan jinin haila babin da zai zo nan gaba, kila ƙarin bayani zai zo a kanta, da haka ku yi haƙuri a kanta tunda muna cikin nawaqidul wudu ko. Amma ta matsala ce wanda take da saɓani mai yawan gaske. Dalilin da yasa kuma ta saɓani mai yawan gaske cikin matsalolin fikihu, matsalan haila tana cikin matsalolin da ba take da fatara na hadisai. To shi yasa sai ijtihadin malamai yayi yawa a ciki, kiyasi yayi yawa a ciki. To wajen kiyasin nan a iya dacewa da daidai, a iya samun kuma maganar malam wani ta fita malam wani ƙarfi. To sai lokacin da muka zo kanta, abin da duk Ubangiji ta'ala ya kaddara za mu faɗa a lokacin ma faɗa. Amma yanzu kar mu tafi nesa, muna magana akan mai istihada. Istihada dai yana daga cikin ababen da ke warware alwala, shine ko? To, وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت رجلا مذاء فأمرت المقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فسأله فقال فيه الوضوء. متفق عليه واللفظ للبخاري. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، أنكر حديثي دقى علي بن أبي طالب الله تكاري دا أغريتي، قال يتي: كنت رجلا مزاء، na kasance mutum ne mai yawan fitar da mazi. Shi Ali bin Abi Talib ƙaramin tunani sai ya sa mazi ya fita daga jikinsa. An gane ko? Yace fa amartu al-miqdada, sai na umarci Miqdad ibn al-Aswad an yas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, cewa je ka tambaye mun annabi. A wata ruwaya ya ce abin da yasa ni ina jin kunyar annabi in tambaye shi haka saboda siriki na ne, ina auren yarsa Fatima. Da haka sai ya umarci wani ya je ya tambaye shi. Fa sa'alahu, sai Miqdad ya tambayi annabi, menene hukuncin mutumin da mazi ya fito masa, yana da alwala ko alwalarsa ta warware? Fa qala, sai annabi ce fihi alwudu, in dai mazi ya fito to sai an yi alwala. Yanzu nan nasu ne daga bakin annabi cewa mazi yana mai yana warware alwala. Nasi kenan daga bakin annabi sallallahu alaihi cewa mazi na warware alwala. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim duk sun rawaito shi. Wal lafzu lil Bukhari, wannan lafzi kuma na Imam al-Bukhari ne. Don haka idan mazi ya fito maka alwalanka ta riga ta warware. To inda malamai suka yi saɓani suka ce to idan ya fito mutum zai wanke daidai wurin fitowarsa ne ko sai mutum ya wanke gabansa gaba ɗaya? Waɗansu suka ce dole sai ya wanke gabansa gaba ɗaya dan akwai hadisin da a iya fahimtar haka ƙarƙashin sa. Waɗansu suka ce wurin fitowar kaɗai, dan dai ka fita daga kokonto ka wanke gabanka gaba ɗaya sannan ka zo ka yi alwala. Shine hukuncin mazi yayin da ya fito. Wa alaikum salam.
Shi baban ma shi wanda mazi ya taɓa
Eh.
Mazi najasa ne, da haka tufan da ya taba sai an wanke shi. Kar ka kulla alaka da maganar mu ta can baya, maganar mani najasa ne ko ba najasa ba ne ba. Yau mani wannan bayanai sun nuna ba najasa ba ne ba, saboda hadisan da muka karanta can baya. Amma mazi kuma hadisai sun nuna kuma najasa ne. An fahimta ku? Shari'ar kenan ta wuce yadda mutum zai tsara ta da hankali, sai abin da nasi ya sai. Yanzu dai wannan na nuna mana cewa fitar mazi yana warware alwala, da haka duk wanda mazi ya fita daga jikinsa wajibi ne sai ya alwala. To wajen lafazin mazi, ko su ce almaziyu bi tashdidi zal, ko su ce almaziyu, dukkan su dai ma'anar su ɗaya. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qabbala ba'd nisa'ihi thumma kharaja ila as-salah wa lam yatawadda. Akhrajahu Ahmad wa da'afahu al-Bukhari. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga Aisha, Allah shi kare ta a gare ta, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qabbala ba'd nisa'i, tace lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya sumbaci ɗaya daga cikin matansa. Thumma kharaja ila salah, sannan ya fita ya tafi masallaci don yin sallah, wa lam yatawadda, ba tare da ya sake alwala ba. Wannan hadisi me yake nuna? Shafar mace yana warware alwala ko baya? Suka ce ai yana nuna shafa baya warware alwala, dan baya yiwa ka yi sumbata sai tare da shafa. Ba haka ba ne ba? To amma kash, sai dai hadisin da'ifi ne. Akhrajahu Ahmad wa da'afahu al-Bukhari. Imam Ahmad ya rawaito shi, amma Imam al-Bukhari ya da'ifantar da shi bisa ga cewa hadisi ne da'ifi. To ya rage ita mas'alan shafa karan kanta, shafar mace shin yana warware alwala ko baya warware alwala? Sai malamai suka yi saɓani. Wa alaikum salam. Ya ruwaito shi, amma bai magana cewa sahihi ne ko ba sahihi ba ne ba, ruwaitowa kawai ne. Kuma baya cikin waɗanda suka sharɗanta cewa ba za su kawo hadisi sai sahihi ba, da haka kawai ya tara hadisai ne. Musnad na Imam Ahmad yana cikin mafiya yalwar littattafan hadisi wanda ya tara hadisai masu tarin yawa, dan kusan ya tara hadisan annabi kusan 40,000, wanda in ka haɗa ruwayan Bukhari da Muslim gaba ɗaya ba su kai wannan adadin ba. Littafi ne mai kima matuka, su daina buƙatar kuma tace wato hadisan da sauransu. Da haka malamai sun yi saɓani dangane da mas'alan shafar mace, shin yana warware alwala ko baya warwarewa? Waɗanda suka ce baya warwarewa madogarar su wannan hadisin, to amma wannan hadisi gashi kuma ya tabbata da'ifi. To ya rage waɗanda suka ce yana warwarewa, su kuma menene madogarar su? Madogarar su aya da suke kafa hujja da ita: ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa 'abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Suka ce aw lamastum an-nisaa, Allah ce ko kuka shafi mata, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba da za ku yi alwala, to sai me? Fatayammamu, sai ku yi taimama. Sai suka ce Allah ya ce shafa, wato aw lamastum nisa, kenan shafar mace yana walwale alwala. Waɗanda suka ce baya walwalewa, wannan ayar da ya bata nuna haka. Suka ce ai lamastum da aka ce a cikin wannan ayar, abin da ake nufi da mulamasa na ita ce jima'i. Da ana magana ne ga wanda ya kusanci mace, wanda ya kusanci mace kaga wanka ne akan sama gaba ɗaya tukuna. Amma har kawai shafar mace kaɗai wannan baya warware alwala. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka rarrabe, suka ce idan mutum ya shafi mace da nufin jin daɗi da nufin sha'awa, alwalarsa ta warware. In ba da nufin sha'awa ba, alwalarsa ba ta warware ba. Waɗansu ƙara da bayani, idan mutum ya shafe ta ba da nufin jin daɗi ba ɗin, amma da ya shafe ta kuma sai ya ji daɗin hakan, to kuma dai alwala ta warware. Amma a gaskiya Fayyatattun bayanai idan ka duba duk littattafai da suke tattara dalilai, kamar Nailul Awtar na Imam Shaukani, kamar Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, kamar Mughni na Ibn Qudama, idan ka duba Al-Majmu' Sharh Muhazzab na Imam An-Nawawi, zaka samu dai duk maganganun da aka tsara na malamai, magana mafi inganci wadda take da dalili karara shine maganar cewa shafa ba ta warware alwala, shafar mace ba ta warware alwala. Amma idan mutum ya shafi mace yayi sha'awar da har mazi ya fito, to yanzu alwala ta warware. Shin dan saboda shafa ko dan ba ta warware alwala? Amma idan mutum ya shafi mace yayi sha'awar da har mazi ya fito, to yanzu alwala ta warware. Shin dan saboda shafa ko dan saboda fitowar mazi? Saboda fitowar mazi. An fahimta ko? Amma idan ba haka ba, to shikenan alwala ba ta warware ba. Alwala tana nan dan mutum ya shafi mace, alwalar sa nan, dan babu wani nassi daga annabi da ya fito karara ya nuna haka. Hasali akwai nassin da suka nuna annabi ya taɓa mace har yana cikin sallah ma. An fahimta ku? Annabi na sallan dare na qiyamul layli, sai kuma ga Aisha a gabansa tana kwance tana barci akan shimfidarta. Idan yayi ruku'i ya zo zai sujada, daidai inda zai ɗora goshinsa sai ya ji kafar Aisha, sai ya tattara kafafunta sai ya ture gefe guda. Yayi sujadan sai gama, Aisha ta ce idan ya miƙe ni kuma mayar da kafa ta yadda take. In ya zo raka'a ta gaba kuma sai ya sake yin wannan kuma. Amma sai malamai suke yin dabara suka ce to ai wannan yana cikin sallah ne, ba wai ya shafa ba ne da nufin jin daɗi. Sai suka ce to wannan niyya din da kace da nufin jin daɗi, ina inda annabi ya sharɗanta ta cikin hadisi din? Babu inda aka sharɗanta ta. An fahimta ko? Har yanzu dai kuma suka ce al-aslu shine baka'u ma kana ala ma kana. Wannan ka'ida ce ta malaman fiqh. Al-aslu baka'u ma kana ala ma kana alai. Suka ce asali kowane irin abu a ƙyale shi a yadda yake, ba ka ɗauke shi daga asalinsa zuwa ga wani sabon hukunci illa bi dalilin yujibu zalika, sai kana da wani dalili wanda yake nuna haka. Asalin shafa halal ne, to idan ka ce shafa na warware alwala ya zama bakon hukunci ne sabanin asalin da aka saba a kai. To baka kawo bakon hukunci sai in kana da dalili. In baka da dalili har kawai da tunani ba za ka kawo bakon hukunci ba. An fahimta ko? Wannan ita ce ka'ida, albayyinatu ala man da'a wal yaminu kufa ala man ankara. Duk wanda ya da'awar kaza na warware kaza sai a ce to me dalilin ka? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa haythu la dalil to fala kalam. In ba dalili ko ba magana kenan. Na'am.
Afuwan, wato iyakaci na tambayan saboda munasaba da annabi da wasu ke sa wani hadisi da suka fito da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in kana sallah mace ta wuce ta gaban kiyaye ta sallah.
Ba komai. Eh. Haka yana cikin Sahih Muslim.
Eh, yawa. Shi ne abin da na so dama kamar shi bayanin da yake cewa shi dama na auna shi da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah kuma yana karanta Qur'ani.
Eh. Eh.
Lokacin da ya lalace ya faɗi ya dama kuma ga wannan.
Eh.
To sai na sa abin da wani irin istinbati zan yi a nan wajen shi ne in ya ƙarfin hujja zai.
Hadisin da dan uwa ke tambaya akai hadisin Abu Zar al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayin da mutum yake sallah ba sutura a gabansa, abin da zai warware masa sallarsa abu ne guda uku. Al-ha'idu, an gane ko, wal himaru wal kalbul aswad. Yace idan mace baliga ta wuce ta gabansa, sallarsa ta warware. Idan jaki ya wuce ta gabansa, sallarsa ta warware. Haka idan bakin kare ya wuce ta gabansa, sallarsa ta warware. Sai Abu Zarr al-Ghifari ya ce ma balul ahmar min al-aswad. Yace me bambanci tsakanin ja da bakin kare? Kace bakin kare kawai idan ja ya wuce sallah tana nan. Sai annabi ce al-kalbul aswad shaytanun, ai shi bakin kare shaytan ne. Kun fahimta ko? Sai malamai suka har yau ka bakin kare shaytani. Abinda suke nufi da shaytani ba wai shaytan wancan iblis ba, a'a shaytani ne a cikin karnuka. Ba akwai shayatinul insu ba, akwai shayatinul jinni, to ko akwai shayatinul kilab ke. Shaydanu cikin karnuka su ne bakaken su, su ne shaydanin karnuka ko cikin karnuka. Da haka in sun wuce ta gaban mutum sallar ta lalace. To a wannan hadisi kaga na nuna idan mace baliga ta wuce ta gaban ka kana sallah ba sutura, sallan ka ta lalace.
Duk da cewa waɗansu malamai sukan yi tawilin wannan hadisi su ce abin da ake nufi ragowar lada, ba wai sallan ta lalace ba, amma ƙarar annabi ce ya qata'u salatar rajuli idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'kharatir rahli al-mar'atu al-ha'id wal himar wal kalb al-aswad. Annabi ce ya qata'u, abu ne da yake yankewa mutum sallah, da haka ba wani maganar yanke lada, sallah ta riga ta yanke. Bari mu kammala wannan abin da ya kawo tukuna, ko fahimci abin da hadisin annabi ce ko? To abin da wannan malami ke tambaya sai ce to gashi ka karanto mana hadisin Aisha cewa annabi na qiyamul laili, Aisha na gabansa tana barci, matarsa ko? Idan ya zo yin sallah har sai ya ɗauke kafafunta ya ture, sannan ya ci gaba da yin sallah din, tana kwance a gabansa tana sallah. To yaya aka yi da wancan da ake cewa idan mace ta gifta ta gabanka sallah ta lalace, da wannan kuma gashi annabi na sallah ga Aisha a gabansa kuma sallar sa shi bata lalace ba? Shine abin da kake tambaya akai. To shine suka ce hunaka farqun bayna thubuti wal ijtiyaz. Wancan ƙetarewa ne, wannan ko tana wurin a kwance ba inda ta je tun da ta fara, annabi ya fara sallah har ya kare, da ta tashi ta wuce shi ma sallar ta warware, amma tana kwance a gabansa. Kun fahimci wannan da kyau? Da haka wancan hadisin daban yana nan bai ci karo da wannan ba, wannan kuma daban. Ina fata an fahimta. Ya rage ka ce me ake buƙata wajen sutura, ko menene kai sutura da shi, ko katako kai sutura da shi, abin da annabi ya ce a yi sutura da shi mafi ƙarancin sa ya zanto abin da yake kamar matokari na sirdin rakumi. Kaga wani abu ne wanda kila tsawon sa kamar tsawon tafin hannunka ta fuskar tsawo, in ka kafa shi a ƙasa zuwa abin da ya sama zaka iya sutura da shi. Shin katako ne zaka iya sutura da shi. Ka fahimta? Kujera ce, benci ne a gabanka, zaka iya sutura da shi. Ka rasa duk wannan, wani abokin ka gana sai ka ce wani zauna a gabana ko tsaya a gabana da Allah kai musu sutura in yi sallah, duk ya halatta. Doki ne, raƙumi, duk za ka yi sutura da su. Rago ne ka sashi a gabanka ka ɗaure ka yi sutura da shi, ya halatta, duk ya tabbata cikin hadisi. In ka rasa komai sai ka ɗora hularka a gabanka ka yi sutura da ita, duk ya halatta. Wa alaikum salam. Kamar me? Eh, wannan hadisin bai tabbata ba. Hadisin cewa in ba komai a gaban ka kana daji ka yi zane bai tabbata ba. Wa alaikum salam. Kuma sutura ya jama'a hukuncin ta wajibi ne. Galibi muna ɗaukar mustahabi kamar yadda shine ya yaɗu, amma annabi umarni ne ta umarninsa kuma ana ɗaukar sa a wajibi. Kuma in za ka yi sallan nan ka sa sutura, kar ka yadda wani ya wuce ta gaban ka. Duk wanda zai wuce annabi ce kare shi, in ya ƙara matsawa kai kuma sai ka ƙara matsawa wajen kariya din. Yace fa yana ba faltu qatilhu fa innahu shaytan. Na'am.
Malam, to suturar nan za ka sa shi a tsakiyar ka ne ko kuma a hannun daman ka ko hannun hagu?
Shine waɗansu malamai suna cewa ka sa a dama ko ka sa a hagu, wai dan saboda kar ka yi kama da masu bautar wani Allah, kar wani wanda ba musulmi ya ganka ya ɗauka kana bauta a katako. Amma nassin hadisin annabi zaka sa shi a saitinka. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da suturar shi gwargwadon zira'i 3, tsakanin inda yake ɗora goshi kuma da suturarsa gwargwadon qadr mumarrishatin, gwargwadon inda akuya za ta iya wucewa. Duk wanda ya tabbata cikin hadisi. Kuma idan ka sa sutura ko dabba baka yadda ta ƙetare maka sallarka. Annabi na cikin sallah sai ga wata akuya ta zo tana son ta wuce tsakanin shi da bangon da ya sutura da shi gabansa. Ta rugo a guji shi kuma annabi ya gaba, yana tahowa tana tahowa, har sai da annabi ya haɗa ƙirjin shi da bango ta wuce ta bayan shi, sannan ya dawo da baya da baya koma inda yake ci gaba da sallarsa. Kun fahimta da kyau? Sutura al'amarin ta ba wasa ba ne ba, lalle ba a sakaci da shi. Wa alaikum salam.
Malam, game da maganar sutura, kamar na zo zan wuce ne na ga wani na sallah amma fuskar ta dama.
Eh. Eh.
Kamar gwargwadon ya ne zan iya wucewa ban ga laifi ba?
Sai ka tafi nesa da shi sosai, ka samu kamar zira'i 10 gwargwadon yadda ya maka. Mafi kyau a irin wannan hali ka nemo sutura ka sa masa ka wuce, ko ka tsaya ya gama sallah. Da annabi ce mai wucewa ta gaban mai sallah da ya san abin da ke kansa na laifi da ya gwammace ya tsayawa har 40 ba tare da ya wuce ba.
Shine suka ce menene 40 din? Shekara 40, wata 40, mako 40, kwana 40? Annabi da bai fayyace ba, ya ce gara ka tsaya har 40 da ka wuce ta gabansa. Ko a cikin masallaci yake ba yana nafila, ba halatta ka wuce ta gabansa. Shi yasa sahabbai in sun shigo masallaci, za ga duk babi nan Bukhari yayi shi, yayi babuka cikin littafinsa. Idan sahabbai sun shigo masallaci za su yi nafila, kowa na rigegeniya ne ina inda ginshikin masallaci yake, filas nan na masallaci, je su tara da shi tare da nafilarsa. Haka duk suke yi, dan ko cikin masallaci ba za ka ƙyale wani ketara ma ba, kuma ba za ka ketara wani sallah ba. Ba sauƙi, ko cikin Ka'aba ba sauƙi, sai ka sa sutura. Ba shine ƙarshen masallatai ba. To, wa an Aisha radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل بعض نسائه ثم خرج إلى الصلاة لم يتوضأ. Mun ce wannan hadisi da'ifi ne ko? To dan haka dai zance mafi inganci shafa ba ta warware alwala, amma ayar aula mastumun nisa'a falam tajidu ma'an, wannan aya tana magana ne akan me? Akan wato kusantar mace, jima'i, ba wai shafa take magana akai ba. Shine Abdullahi dan Abbas yake cewa Ubangiji ta'ala yana yin kinaya, yana yin sayan magana, ya ce mulamasa, ya ce mubashara, duk yana nufin jima'i. An gane ko? Da Allah ke cewa al'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Mubashara ala rasul shine rungume abu, amma Allah me yake nufi cikin wannan aya? Yana nufin kusantar mace, yana nufin jima'i, amma sai Allah ya kinaya. Haka lamastumun nisaa ba wai taba da hannu yake nufi, yana nufin jima'i. Haka dai ce la junaha alaikum in tallaqtum nisaa ma lam tamassuhunna. Kaga almas shine shafa da hannu, amma nan gurin ma Allah na nufin jima'i. Haka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Dan me yake nufi da wannan? Jima'i ake nufi. Kace to dan haka ba shafa da hannu ba kenan ake magana. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wato kenan kaga shafa dai ba ta warware alwala. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alayhi akhraja minhu shay'un am la, fala yakhrujanna min al-masjid hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Akhrajahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Kale ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: idza wajada ahadukum fi batnihi shay'a, idan ɗaya daga cikin ku ya samu wani abu a cikinsa, an gane ku, yana cikin sallah sai ya samu wani abu irin murdawa cikin nan, irin kogin cikin nan, kana cikin sallah, fa ashkala alaihi, sai wannan abun ya sa masa kokonto, shine iskali din. Fa ashkala alaihi, sai wannan kogi na cikin sa ya sa masa kokonto ko ya sa masa tunani, a kharaja minhu shay'un am la, yana tunanin shin wani abu ya fita daga jikinsa ko ba wani abun da ya fita daga jikinsa, shin yayi tusa ko bai tusa ba, ba ya da tabbas yanzu. Menene hukuncin wanda wannan ta faru gare shi? Annabi ce fala yakhrujanna min al-masjid, kare ce zai fita daga masallaci wai je sake alwala, hatta yasma'a sautan, har sai in ya ji sauti na ƙara, au ya ji da rihan, ko in ya ji wari, to ya tabbatar kenan ya yi tusa, ya tabbatar ya yi rihi. Amma haka wajen cikin ka ya yi kululululu, a kana nan alwalanka ba abin da ya same ta. Yanzu maganar malamai da ke cewa alqarqaratu shadida tanqudu wudu, dan cikin ka yayi kugi ya juya ya meye, alwalarka tana nan. Annabi ce sai in ka ji ƙara tabbas daga duburanka ko ka ji wari, to ka san wani abu ya faru, sannan za ka sake alwala. Ba dai mutum ya matse ba ya hana ta fitowa, alwalar ta tana nan, tunda fito fito ya yi hukunci bai abun nan ba. A kharajahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan ɗaya ne daga cikin hadisan da malamai ke ɗaukar ka'idan nan shahararriya a duniyar fikihu, ka'idar da suke cewa al-yaqinu la yazulu bi shakki, al-yaqinu la yazulu bi shakki. Suka ce tabbas baya kaucewa dan an samu kokonto, yaqini baya kaucewa Dan kawai kokonto ya zo. Ina fatan kun fahimta. To idan ka fahimci wannan ka'idar, sai ta warware maka matsaloli da dama. Yanzu kai ne kake da tabbas kayan alwalan magariba, ka zo masallaci an yi magariba da kai, yanzu kana zaune ɗan nan sai kuma wani kokonto ya zo maka, ka alwala ta ko ta warware ko bata warware ba. Da sai kana tabbas ɗin kayan alwala, yanzu kuma kokonto ya zo maka, to ya za ka yi? Alwalan tana nan ko ba ta nan? Tana nan. Saboda kasancewar kana da alwala tabbas ne, kasancewar ta warware ba shakka ne, shakka baya ture tabbas. Al-yaqinu la yazulu bishakki. Gashi nan gurin annabi ce idza wajada ahadukum fi batnihi shay'a, mutum ya samu wani abu a cikin sa, irin kugin cikin nan, fa ashkala alaihi, sai hakan ya sa masa kokonto ko rikitar da shi, a kharaja minhu shay'un am la, shin wani abu ya fito ne ko wani abu bai fito ba? Wannan ba kokonto ba ne. Sai annabi ce fala yakhrujanna min al-masjid, kada shi zai fita daga masallaci ya sake alwala, alwala su tana nan hatta yasma sautan, har sai in ya ji sauti. Samuwar sauti wannan tabbas ne ko shakka ne? Tabbas ne. Dan kaga ashe yaqini ba a ture shi sai da mai yaqini dan uwansa, amma shakka ba ta zo ta ture yaqini. An gane ku? Aw yaji darihan, samuwar wari ma kaga tabbas ne. To da haka kaga da wannan ne sai ka ce muna karantawa cikin alari, man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu illa an yakuna muwaswisan. Ba haka mai alari ya ce ba? Yace duk wanda ya shakka cikin hadasi sai ce me wajaba alaihi alwudu, ya zama dole ya sake alwala, illa an yakuna muwaswisan, sai dai in mutum ne dama mai yawan waswasi kenan shi ba zai sake ba. Amma in ba haka ba, da kai shakka to alwala ta warware. Wannan ita ce ka'ida ta malikiya. To wannan akan me a malikiyanci aka gina wannan ka'ida? An gina wannan ne ƙarƙashin wata ka'idar su da suke cewa azimmatu la tabra'u illa bi yaqin, azimmatu la yubra'u minha illa bi yaqin. Wanda suke nufi da wannan? Suka ce bashin da ake bin ka ba ka da ikon sauke shi ta hanyar kokwanton na biya ko ban biya ba, sai kana da yakinin na biya sannan ya sauka. To me suke nufi da wannan? Karkashin ta ne suka ce duk wanda ya saka alwalarsa ta warware. Suka ce saboda me? Suka ce yanzu lokacin sallah yayi, ya zama dole kai sallah. Kayi alwala sai kokonto zo ya fada cikin alwala. Wannan kokonton da ya shiga cikin alwala zai nasu ya shiga cikin sallah idan kai sallah haka ba tare da ka sake alwala ba. Yan sai zanto bashin da ake bin ka na yi sallah, ka yi ta da alwala mai kokonto, sallar ma ta zama abin zama kokonto, da haka ba ta yi ba kenan. Suka ce sai ka shiga da yaƙini. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine ka'idar da wato take tafiya, wato qawaid ne malamai suke gina hukunce hukunce akai. Amma a gaskiya wannan ka'ida ta azimmatu la yubra'u minha illa bi yaqin ka'ida ce tabbatacciya, amma ba ta shiga kowane babi. Takan shiga waɗansu babukan, ba ta shiga waɗansu babukan. Wannan kuma al-yaqinu la yazulu bi shakk, wannan ka'ida ce tabbatacciya, madogararta ɗaya daga cikin waɗannan hadisai shine wannan hadisi da muka karanta yanzu. Da haka dai fayyatacciyar magana shine dan kawai ka yi kokwanton ko alwala ta tana nan ko ba ta nan, zaka ɗauka a matsayin mai tana nan, ba yanda za a yi ya kasance a ce alwalan ta walwale. Yanzu wannan abin da yake nuna mana, shin shakka tana warware alwala ko ba ta warware alwala? Shakka ba ta warware alwala. Kawo ko waɗansu malamai sun sa shakka cikin nawaqidul wudu. Shine amfanin kawo wannan hadisin a babi na nawaqidul wudu. Wa an Talq bin Ali radiyallahu anhu qala qala rajulun masastu dhakari aw qala ar-rajulu yamassu dhakarahu fi as-salah a'alayhi al-wudu? فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا, إنما هو بضعة منك. أخرجه الخمسة وصححه ابن حبان وقال ابن المديني هو أحسن من حديث بسرة. وعن طلق بن علي, an karɓo hadisi daga Talq ibn Ali, Allah shi kare da a gare shi.
Yace qala rajulun, wani mutum ne ya ce masastu zakari, ya ce na shafi gabana, wato yayi alwala sai ya shafi zakaransa. Aw qala rajulu, ko kuma ya ce wani mutum ne ya ce yamassu zakarahu fi salati, ya shafi gabansa yana cikin sallah. A alaihi alwudu, shin dole sai ya sake alwala ko alwala tana nan? Ya tambayi annabi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sai da mutum tabbata gare shi ce la, ya ce ba sai ka sake alwala ba, innama huwa bad'atun minka, ai shi gabanka gaba ce daga jikinka. Abin da yake nufi gabanka kamar hannunka ne na dama ko hannunka na hagu ko kafar dama ko kafar hagu ko kunnen dama ko kunnen hagu. Yanzu dan kayi alwala ka gama sai ka zo ka shafi kunnen dama, alwala tana nan ko ba ta nan? Ko ka shafi kafar dama ko ka shafi hannun dama ko ka shafi hannun hagu, ba da alwala tana nan ba? To haka idan kai alwala ka shafi gabanka kuma alwalanka kuma tana nan. Innama huwa bad'atun minka. An fahimta ku? Duk zan karanta insha Allah ma wala abbati zan karanta gaba ɗaya. Wai na tuna ma ko tambayar ta jiya ba ban karanta ba. Kun fahimci wannan hadisi da kyau? Yanzu wannan hadisi me yake nunawa? Shafan gaba baya warware alwala. Dan annabi ya ce inna ma huwa bad'atun minka. Akhrajahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Hibban. Wato malaman hadisi guda biyar sun ruwaito shi, kuma Imam Ibn Hibban ya inganta shi. Wa qala Ibn al-Madini, Imam Ali ibn al-Madini ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari kenan, ya ce huwa ahsanu min hadisi Busra. Wannan hadisin ya fi hadisin Busra kyau. Hadisin Busra shine mai zuwa nan gaba, bari mu karanta shi za mu faɗi hukuncin gaba ɗaya. Wa an Busra binti Safwan radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga sahabiyar da ake kira Busra bintu Safwan, Allah ya kare da a gare ta, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi tira da abincin tabbata gare shi ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi gabansa to lalle ya alwala. Yanzu shi wannan hadisin me yake nuna mana? Shafar gaba yana warware alwala. Wancan kuma yana nuna mana shafar gaba baya warware alwala. Kuma dukkanin su hadisai ne ingantattu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace shi ma akhrajahu al-khamsa wa sahahahu at-Tirmidhi. Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi. Wa Ibn Hibban, haka Ibn Hibban. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ce huwa asahhu shay'in fi hadha al-bab. A babin warware alwa, a babin hukuncin taba gaba ga wanda ya alwala, wannan hadisin shine mafi ingancin hadisi a wannan babi, in ji Imam al-Bukhari. To yanzu ya za a yi kenan? Shi yasa sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka riƙe hadisin Talq bin Ali suka ce shafar gaba baya warware alwala. Waɗansu suka ɗauki hadisin Busra suka ce shafan gaba yana warware alwala. Da haka sai suka yi saɓani. To a ka'ida idan an samu hadisai guda biyu, zahiruhuma at-ta'arud, a zahirinsu kamar sun ci karo da juna, aikin da yake kan malami shine ya bi waɗannan hadisai tukuna, kowanne ya inganta. Idan ɗaya ya inganta ɗaya bai inganta ba, kaga wanda bai inganta ba magana a kansa, sai ka gina hukunci kan me wanda ya inganta. Idan ka bi su ka samu kowanne ya inganta, to ya za ka yi kenan? Wannan dai a wannan kuma yana warware wannan. Sai suka ce to abin da za ka yi a nan, farkon aikin da ya kamata shine ka haɗa suka yi aiki da su gaba ɗaya ta hanyar da ba za su ci karo da juna ba, sama da ka ce ka ɗauki ɗaya ka yi aiki da shi ka jefar da ɗaya. Idan ka ɗauki hadisin Busra, yanzu ka jefar da hadisin Talq bin Ali. Hukuncin cewa hadisin Busra na nuna kawai da ka shafi gaban ka alwala ta warware. In ka ɗauki hadisin Talq bin Ali, ka jefar da hadisin Busra. Hadisin Talq bin Ali na nuna shafan gaba ba warware alwala. Dukkan su kuma daga annabi suke. Kar ka jefar da wani ya zanto ka jefar da magana annabi baka yi aiki da ita ba. Ya zama wajibi ka yi aiki da su gaba ɗaya. Shi yasa suke cewa aljam'u aula min at-tarjihi. Wannan ka'ida ce ta malamai. Suka ce hada hadisai guda biyu ka yi aiki da su din shi yafi sama da karin jayar da ɗaya akan ɗaya, tunda dukkanin su ingantattu ne, yi aiki da su gaba ɗaya. Dan ba za ka yi da'awar wannan ya shafe wancan ba, Sai in ka san tarihin lalle wannan hadisin shine na farko, wannan ne na ƙarshen zuwa, sannan kai da'awar na ƙarshen ya shafe na farko. In ba haka ba za ka yi wannan da'awar ba. Sai suka ce aljam'u aula min at-tarjihi. Wannan shine ka'idar da malamai suka yi ta sharhinta cikin wato idan ka samu hadisai guda biyu masu bambanci da juna kuma ga su a mas'ala ɗaya. To shine suka ce waɗannan hadisai kana da hanyoyi kaman guda biyu da za ka bi ka yi aiki da su ba tare da sun ci karo da juna ba. Hanyar farko sai su ce maka hadisin Talq bin Ali da yake nuna shafan gaba baya warware alwala, suna nufin ga wanda ya shafi gabansa ba da nufin jin daɗi ba, wannan alwalarsa tana nan. Hadisin Busra da ya ce wanda ya shafi gabansa alwalarsa ta warware, yana nufin wanda ya shafi gabansa da nufin jin daɗi, to alwalarsa ta warware. Yanzu idan ka ɗauke su a wannan fahimtar, kowanne ka yi aiki da shi ba tare da ka jefar da ɗaya ba. Yin aiki da su gaba ɗaya shi ya fi. Waɗansu malaman kuma sai su ce a'a, yadda za ka yi kai aiki da su gaba ɗaya ba tare da sun ci karo da juna ba. Hadisin Talq bin Ali da yake wanda ya shafi gabansa alwalarsa bata warware ba, ana nufin idan ya shafi gabansa ɗin ya zanto akwai tufafi a tsakani, akwai sutura ko akwai wani tsumma, sai ka shafi gabanka ta kan wannan tufafin, kaga yanzu tafin hannunka bai taba gabanka ba ko? To wannan alwalarka bata warware ba, tana nan lafiyar ta kalau. Hadisin Busra da yake duk wanda ya shafi gabansa alwalarsa ta warware, suka ce wannan ana nufin idza massa zakarahu biduni ha'ilin, in ya shafi gabansa ba tare da wani abu a tsakiya ba, tafin hannunsa ya taba gabansa, to wannan shine ake nufin ya warware. Yanzu kaga idan ka ɗauke su a wannan matsayin, shi ma ka yi aiki da dukkan hadisan gaba ɗaya ko ba tare da ka jefar da ɗaya ba. Suna kawo wajahi na uku, amma mai rauni ne, amma dai malamai ne suna ambata shi. Suka ce abin da ake nufi da cewa idan mutum ya shafi gabansa alwalansa bata warware ba, suka ce in shi ya shafa da kansa, in nasa kenan ya shafa. Amma wanda aka ce kuma ta warware, hadisin Busra kenan, suka ce in ya shafa na wani kenan, to alwalarsa ta warware. Wannan ko magana ce mai nisa gaskiya. Waɗancan hanyoyin guda biyu sun fito da abu fili ko? To don haka dai alal hakika wajahin farko na haɗa wannan hadisai guda biyu a yi aiki da su shine wajahi wanda yake mai ƙarfi, sannan kuma mai bi masa wajahi na biyu. An fahimta ko?
Wannan magana
Don haka dai wannan shine mafi ingancin magana, cewa idan mutum ya shafa da nufin jin daɗi alwalarsa ta warware. Dan shine hadisin abin nan ke nuna wa Busra. Idan mutum ya shafa ba da nufin jin daɗi ba kuma alwalarsa kuma tana nan, shine hadisin Talq bin Ali ke nuna wa, domin dukkanin hadisan sun inganta. Me kace Malam Mahmud?
wancan magana da kake lamba ta biyu.
Lamba ta biyu ce da'afahu Shafi'i wa Daraqutni li'anna rafa wa lan zalatun wa sawabu irsaluhu. Wannan yana nufin waɗansu daga cikin malamai sun da'ifantar da shi, amma bincike ya nuna hadisi ne ingantacce idan ka duba sauran kutubu takhrij kamar littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil da sauran littattafai.
Ta biyu, ta biyu aka ce, ta biyu aka
Ta biyu ce muka karanta, ai ba ta uku muka karanta ba, ta biyu, ka duba da kyau.
ta biyu, a'a, Alhaji, ta biyu na karanta.
A'a, ta biyu na kawo, ka duba mana.
Za a yi naka littafin daban ne, amma na mu
Kun dai fahimci jami'in ko? Hadisai da zai ingantattu ne daga waɗansu guda biyu, kowanne ingantacce ne, ba wani wanda ke da'ifi cikin su. Kuma wannan shine hanyar da zaka muka aiki da su. Yanzu kenan sakamakon da muka fita da shi cikin wannan mas'ala shine shafan gaba inda nufin jin daɗi alwala ta warware, in ba da nufin jin daɗi ba alwala tana nan ba ta warware ba. Wannan shine abin da yake sakamakon da za mu samu ƙarƙashin wannan. Na'am.
Anan na ga ai suna magana a kan maza su mata kuma ya ne sun
Hadisi bai magana akan mata ba in sun shafi gaban su, san bai magana kansu ba. Wanda suka yi magana kan mata in sun shafi nasu kuma wannan sun yi kiyasi ne akan hadisin maza, kuma sun dogara Da ɗaya daga cikin ruwayoyin hadisin da ya ce man massa farjahu falyatawadda, sai aka kawo farj. Lafazin farj ya shafi namiji, ya shafi kuma na mace. Ka fahimta ko? To amma wannan kaga karre kawo man massa zakarahu wanda ya shafi hukuncin maza ke. Ka fahimta da kyau? To. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man asaba aw ru'afun aw qalasun aw madhiyun falyatawadda thumma liyabni ala salatihi wa huwa fi dhalika la yatakallam. Akhrajahu Ibn Majah wa da'afahu Ahmad wa ghayruhu. An karbo hadisi daga Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asabahu qai'un, wanda amai ya same shi, aw ru'afun ko haɓo, aw qalasun ko magwas, aw maziyun ko mazi ya
أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 15 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da 12 ga watan wato Afrilu na shekara ta 1998, don ci gaba da darasinmu na tara, darasi na tara kenan ko? Darasinmu na tara a wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Ko idan ba a manta ba, a jiya dai babin da muke ciki shine babu nawaqidul wudu'i. Babu nawaqidul wudu'i. Hadisi na ƙarshe da muka karanta a jiya, hadisin Abu Huraira wanda yake cewa man ghassala mayyitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda. Yau kuma za mu tashi a hadisin Abdullahi bin Abi Bakar radiyallahu anhu. Shi ne cewa an Abdullahi bin Abi Bakar radiyallahu an أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم أن لا يمس القرآن إلا طاهر. رواه مالك مرسلا ووصله النسائي وابن حبان وهو معلول. An karɓo hadisi daga Abdullah ibn Abi Bakar, wato Abdullah ibn Abi Bakar Siddiq, anna fil kitab alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya zo a cikin littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rubuta shi, li Amr ibn Hazm, ga wani mutum mai suna Amr bin Hazm al-Ansari al-Khazraji, wanda annabi tura shi zuwa garin Najran don ya karantar da su addinin musulunci. To sai rubuta masa wata takarda wadda ta ƙunshi bayanai dangane da hukunce-hukuncen diyya da waɗansu hukunce-hukunce na musulunci. Dan kar ya manta, sai aka bashi a rubuce cewa ya je ya fahimtar da mutane addinin su kamar da yake rubuce cikin wannan takarda. To ababen da ke cikin takardar suna da yawa, amma abin da ya shafi babin da muke ciki shi ne ya kawo. Daga cikin abin da takardar ta kunsa, Allah ya massal Qur'ana illa tahir. Allah ya massal Qur'ana, lalle kada wanda ya shafi alqur'ani, kada wanda ya taba alqur'ani, illa tahir, sai mai tsarki. An bayyana ko? Wannan shine abin da ya shafi babin mu da muke ciki na nawaqidul wudu. To kuma hikimar kawo wannan hadisi a nan a wurin Ibn Hajar, yana nuna tahir a nan ana nufin mutawaddi. Ba wanda zai taba alqur'ani sai sai wanda yake da alwala. Shi a fahimtar sa tahir a nan gurin mutawaddi. Da haka sai kawo wannan hadisin a cikin wannan babi dan ya nuna mana cewa lalle rashin alwala baya ba da dama ka taba alqur'ani. Lalle alqur'ani kafin ka taba sai kana da alwala. To wannan hadisi na Amr bin Hazm rawahu Malik mursala. Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta, amma hadisi ne mursal. Idan an ce hadisi mursal a wurin malaman hadisi, shine hadisin da tabi'i ya ce annabi ya ce. Kun fahimta da kyau?
Kun ga tabi'i bai ga annabi ba ko? To sai ya ce mana annabi ya ce. To wannan shine ake kira hadisi mursali. To ka'idan hadisi mursali ana ɗaukar shi a matsayin hadisi da'ifi. Saboda me? Saboda shi tabi'i bai ga annabi ba, dan me zai ce mana annabi ya ce? Lalle ba shi ne ya ji daga bakin annabi ba, wani ne ya faɗa masa cewa annabi ya ce. Wannan wani bai faɗa mana ba kowane ne, ta iya yiwa sahabi ne, ta iya yiwa tabi'i ne dan uwansa ya ji daga sahabi annabi ya ce. Inda muna da tabbas ɗin sahabi ne ya faɗa masa, to da hadisi ya zama ingantacce, domin sahabbai gaba ɗayansu adalai ne. Amma saboda rashin tabbas, ta yiwu sahabi ya faɗa masa, ta yiwu tabi'i dan uwansa ya faɗa masa. In sahabi ne hadisi ya zama ingantacce, in tabi'i dan uwansa ne fa, to shi kuma sai an san kowa ya tukuna shi wannan tabi'in, dan ba dukkan tabi'ai suke adalai ba. A cikin tabi'ai akwai adalai, akwai waɗanda ba adalai ba. Yanzu Hajjaj bin Yusuf menene matsayinsa? Ba tabi'i ba ne ba, amma adali ne. Hajjaj bin Yusuf Sakafi tabi'i ne, ya rayu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abdullahi dan Umar da wadansu daga cikin su. Amma kowa ya san mai mulki ne wanda ke azzalumi, ya yi yanka malamai a zamanin sa, ya yi tabargaza mai tarin yawan gaske. An fahimta ko? Shine Imam Zahabi ke faɗa ko cikin Tarihul Islam ko Siyar Namanta, ko dai littafin sa Tarihul Islam ko Siyar A'lamin Nubala, yake cewa shi Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi yake cewa nujawwizu lahu al-janna wa narju lahu an-nar. A wurin mu Ahlus sunna ya halatta ya shiga aljanna, tunda dai ba kafirci ba, ya iya shiga aljanna, ba haka ba ne ba? Yace amma wa narju lahu an-nar, muna masa fatan ya shiga wuta tukuna, saboda ya ba bayan Allah wahala, a dan yi masa azab. Wato dai abin da nake so in kai gare shi, abin da yasa hadisi mursali ya zanto hadisi da'ifi, saboda hadisi mursali shine tabi'i ya ce maka annabi ya ce. To idan ko tabi'i ya ce annabi ya ce, kaga bai rayu da annabi ba, lalle wani ne ya faɗa masa. Rashin sanin wanda ya faɗa masa shi yasa hadisin ya zama da'ifi. Inda mun samu tabbacin sahabi ne ya faɗa masa, to kaga hadisi ya zama mai sahihi. Ko mun samu tabbacin tabi'i dan uwansa ne ya faɗa masa annabi ya ce, sahabi ya faɗa masa annabi ya ce, to kuma tabi'in nan ya zanto adali, haka kuma hadisi ya zama mai sahihi. Amma rashin wannan tabbacin shi yasa sai a ƙyale shi a matsayin sahihi, saboda ba a tabbatar da hukuncin musulunci ta hanyar zato. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine abin da suke nufi da hadisin mursal. An gane ko? Shine ya ce wa rawahu Malik mursalan wa wasalahu an-Nasa'i. Amma Imam an-Nasa'i yana da sanadi har zuwa ga annabi, sahabi ya faɗa annabi ya ce. Wa Ibn Hibban, haka Ibn Hibban ma. Tare da haka Ibn Hajar ya ce wa huwa ma'lulun, shi dai wannan hadisi yana da illa. To duk wannan maganganun malamai akan wannan hadisi yana da tsawo. A gaskiyar al'amari shine idan ka koma sauran littattafan da suke takhrij, wato wanda za su ɗauki hadisi su faɗi maruwaitansa, in ta hanyar sahabi ne, sahabbai nawa suka ji daga bakin annabi, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ta kowane sahabi tabi'i nawa ne suka ji, sanadi nawa hadisin yake da shi. Idan ka tara dukkan sanadin hadisin, kowane sanadi yana da ta cewa a kai, amma in ka haɗa wannan sanadi da wancan, ka haɗa wannan da wancan, sai su taru gaba ɗaya, sai su mayar da hadisin ya zanto hadisin haka. Wannan shine abin da Hafizul Maghrib ya faɗa, Ibn Abdul Barr. An gane ko? Yace in ka tattara turuqul hadis gaba ɗaya, hadisin yana nan a matsayin sa na hujja, amma in ka ɗauki kowane sanadi shi kadai, to zaka samu hadisin da'ifi ne. An gane ko? Shi amma ya ce suka yi ad-da'ifu wad-da'if yusawi as-sahih. Wai idan ka ɗauki da'ifi, ka ɗauki da'ifi, ka hada da da'ifi, sai zama mai ƙarfi ɗaya. Shine ya suke cewa ma wai la tuqatil bi wahidin ahla baitin fad-da'ifani yaghlibani qawiyya. Wai kar ka ɗauki mutum ɗaya duk ƙarfinsa ka ce za ka fuskanci gida guda ka yi faɗa da su, wannan mutum ɗayan ya yaƙe su. Don fad-da'ifani yaghlibani qawiyya, mutum biyu masu rauni sa iya cin nasara akan kato ɗaya mai ƙarfi, dan yawan su ba dan ƙarfin kowanne daga cikin su ba ko. To da haka dai hadisin wannan sahihi ne. Ya rage na menene hukuncin Allah ya massa alqur'ana illa tahir. Dan ku sani cewa hadisin sahihi ne. A nan gurin cikin littafin Irwaul Ghalil an tattara dukkan sanadinsa, sahabban da suka zo suka ruwaito hadisin. Farko akwai Amr bin Hazm, akwai Hakim ibn Hazm, akwai Ibn Umar, Abdullahi da Umar kenan, akwai Uthman ibn Abul As. An gane ku? Kuma kowanne adadin marwaita masu yawa sun ruwaito hadisin daga wajensa. Dan haka a can ƙarshe sai ma da yake wa jumlatul qawli anna al haditha turquhu kulluha la takhlu min da'f. Yace hadisin in ka tattara sanadansa gaba ɗaya ba sa wofinta daga rauni, walakinahu ضعف يسير إذ ليس في شيء منها من اتهم بالكذب, وإنما العلة الإرسال أو سوء الحفظ. ومن المقرر في علم المصطلح أن الطرق يقوي بعضها بعضا إذا لم يكن فيها متهم، كما قرره النووي في تقريبه ثم السيوطي في شرحه، وعليه فالنفس تطمئن لصحة الحديث، إذ لا سيما وقد احتج به إمام أهل السنة والجماعة أحمد بن حنبل كما سبق، وصححه أيضا صاحبه الإمام إسحاق ابن راهويه، فقد قال إسحاق في المروزي في مسائل الإمام أحمد: قلت يعني لأحمد هرزوا في حديث ليس يجي وألا يمس القرآن إلا طاهر. To shi dan haka sai malamai suka yi saɓani cewa menene ake nufi da Allah ya masa alqur'ana illa tahirun, kar wanda ya taba alqur'ani sai wanda yake tahiri. Sai suka yi saɓani bina'an akan wannan, sauran suka ce kenan baya halatta ka taba alqur'ani, kamilin qur'ani, sai in kana da alwala. Waɗansu suka ce a'a, ko da baka da alwala, matuƙar ka tsarkaka babban tsarki, ba janaba jikinka, in mace ce ba haila ko nifasi tare da ita, to ya halatta mutum ya taɓa alqur'ani, dai shi ma sunan sa tahir. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai matuƙar mutum ya zama musulmi, ko da da janaba tare da shi ya halatta ya taɓa alqur'ani, tunda musulmi gaba ɗaya tahir ne. Annabi kuma ya ce wa Allah ya musul qur'ana illa man illa tahir. To abin da ya haifar da saɓani, kalman tahir kalma ce daga cikin kalmomin da ake kiransu al-mushtarak, wato akwai lafazi mushtarak. Idan an ce lafazi mushtarak, shine lafazi ɗaya da zai ɗauki ma'ana sama da ɗaya, ya ɗauki ma'ana biyu ko uku ko huɗu shi kaɗai. Akwai irin wannan lafazan a cikin harshen Larabci, lafazi ɗaya ya ɗauki ma'ana sama da ɗaya, zai ɗauki ma'ana biyu, ya ɗauki ma'ana sama da biyu. Kamar misali Allah ce wallaili iza as'as wa subhi iza tanaffas. Wallaili iza as'as, lafazin as'as yana da ma'ana guda biyu. Ma'anarsa ta farko aqbala, ma'anarsa ta biyu adbara, kaga min al-afzaz kenan. An fahimta ko? Allah ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wato matayen da aka saki za su zauna zaman dako a su yi idda thalathata quru, har qur'i guda uku. To sai malamai suka yi saɓani, suka ce alquru ɗin nan jam'i ne na alqur'u. To shi lafazin alqur'u lafazi ne mushtarak, yana ɗaukar ma'ana guda biyu, yana ɗaukar ma'anan alhaidu, yana ɗaukar ma'anan as-suhuru. Kun fahimta da kyau? Wato yana ɗaukar ma'anan tsarki, yana ɗaukar ma'anan mai haila. To sai Allah ya ce idan an saki mace, iddar ta shine za ta yi qur'i guda uku. Imam Malik ibn Anas da shi da Imam Abu Hanifa sai suka ce qur'i guda uku, wato wannan yana nufin za ta yi mai, za ta yi tsarki guda uku. Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal suka ce qur'i guda uku, wato wannan na nufin za ta yi jini uku. Dan saboda lafazin qur yana ɗaukar ma'anar tsarki, yana ɗaukar ma'anar jini. Ɗaukar wannan ma'anar shi ya haifar da mai saɓani wajen fassara shi. Idan aka ɗauki waɗanda suka ce za ta yi jini uku, yanzu kenan dama baya halatta mutum ya saki mace sai tana cikin tsarki, tsarkin da bai kusance ta ba. In mace tana haila bai halatta ba ka sake ta. In mutum ya sake ta ya zama wajibi ya maishe ta. An fahimta ko? Haka in ta yi tsarki tun kafin ya kusance ta cikin wannan tsarkin, to sai ya sake ta. To in ya sake ta, a ra'ayin wanda suka ce jini uku za ta yi, yanzu kaga in ta je gida sai ta yi jinin haila ɗaya, ta samu tsarki, ta yi na biyu, ta samu tsarki, ta yi na uku. Ba za ta fita daga idda ba sai lokacin da ya mai, sai lokacin da ya ƙare wannan na uku. Da ya ƙare ta yi mai, ta fita daga cikin abin nan iddanta.
A ra'ayin wanda suka ce tsarki ake buƙata, tsarki uku, kamar mazhabin Malikiya kenan. Dama mutum bai sake ta ba sai tana cikin tsarki. Lokacin da ya sake ta da tsarkin da bai taba kusantanta ba, wannan tsarkin da ya sake ta a ciki shine lissafi, shine na farko. Idan ta yi jini ta yi tsarki, ya zama nawa kenan? Na biyu. Idan ta sake yin jini kuma ta yi tsarki, ya zama nawa kenan? Na uku. Shi kenan ta fita daga yadda. Jini nawa za ta kenan a waje? Biyu. Kun ga wannan shine abin da sabanin zai haifar. In mun ɗauki cewa alquru tsarki uku gashi, in mun ɗauki alquru jini uku gashi. To lafazin tahir haka yake ɗaukar ma'ana guda huɗu a cikin Larabci. Tahir yana ɗaukar ma'anar mummuni, ba kafiri ba kenan. Dan Allah ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun. Idan aka ce kafirai najasa ne, mummuni ya zo mai tahir kenan. Mummuni ya zo tahir kenan. Shi yasa Abu Hurairah wata rana ya gamu da Annabi yana tafiya cikin garin Madina. Da ya hango Annabi daga nesa sai ya buya. Sai can da aka jima ya zo, sai Annabi ce ya ɗazu na hango ka na ga kuma ka buya ban ganka ba. Sai ce lokacin da janaba a jikina sai na kyamaci in zo mu gaisa da kai har sai da na je na yi wanka. Sai Annabi ce subhanallah, almu'minu la yanjus. Annabi ce subhanallah, yo ai mu'mini ba najasa ba ne ba. To mu'mini ya zo mai kenan? Tahir. Wa Allah ya masa alqur'ana illa tahir. A wannan fasara sai zanto kar wanda ya taba Qur'ani sai wa? Sai mummuni. Kafiri bai halatta da ba. Mummuni ko mutukar mummuni ne, ko da janaba jikinsa ko ba janaba, ko da haila tare da ita ko babu, ya halatta mai kenan. Ma'ana ta biyu ta lafazin tahir shine mutumin da ya tsarkaka daga babban kari, mutumin da ba janaba jikinsa ko matar da ta tsarkaka daga jinin al'ada ko jinin biki, wannan ma yana ɗaukar ma'anan tahir. Ma'ana ta uku daga cikin ma'anonin wato ainihin tahir, mutumin da ya alwala, mutumin da ya tsarkaka daga babban kari, ya tsarkaka daga ƙaramin kari, kaga ya alwala kenan, shi ma na ɗaukar ma'anan mai tahir. Ma'ana ta huɗu daga cikin ma'anonin tahir, mutumin da ya kama ruwa ko da bai alwala ba. An fahimta ko? Mutumin da ya je kama ruwa ko da bai zo zai alwala ba, sunan shi mai tahir. To kasancewar lafazin tahir na ɗaukan ma'anoni guda huɗu, kuma Annabi bai fayyace mana wacce yake nufi ba, ya ce dai Allah ya masal qur'ana illa tahir. To shi yasa sai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka fassara shi da ma'anan farko, waɗansu da ta biyu, waɗansu da ta uku, waɗansu da ta huɗu. To don haka sai suka ce kenan taɓa alqur'ani maganganu a kansu sun zama kashi nawa kenan? Kashi huɗu. Yadda wannan lafazin ke ɗauka haka kowa ɗauki ɗaya daga cikin ɓangarorin ma'anoninsa. To kuma ƙa'ida sananniya a wajen malamai, shi al-mushtarak, lafazi mushtarak wanda yake ɗaukar ma'ana sama da ɗaya, ba ka da daman da za ka fifita ɗaya ma'anar akan sauran sai in kana da wani dalili na waje. In ba ka da wani dalili na waje wanda ya fifita wannan ɗaya akan ɗayan, to in dai kai ka yi imani da wancan, to kuma kar ka kushe wancan, sai ka ƙyale wancan shi ma ya imani da ɗaya. In ka rushe tashi, to kuma da me za ka rushe masa? Shi ma kuma ba zai maka inkarin taka ba, dan in ya rushe taka da me zai rushe maka? Dukan ku kowa sai ya ɗauki wanda yake ganin ita ce ta gamsu a cikin zuciyarsa ta tsarsu ya ɗauka. Dan yanzu wannan lafazin da yana ɗaukan wannan manonin, ba ku da wani alkali daga cikin hadisai da ya tabbata wanda zai raba muku gardama. Sai dai waɗanda suke ganin sai an yi alwala, abin da suke cewa shine ai Allah ce la yamassuhu illa mutahharuna. Sai suka ce to kaga al-mutahharuna a nan gurin, wato kaga masu alwala kenan. Suka ce yo me bambanci tsakanin tahir a nan tahir a nan gurin? Duk dai ba lafazin ba ne ba. Sinadarin kalman tahura a can ta'un da ha'un da ra shine dai a nan gurin. Eh, Ibn al-Qayyim ma ya zo ce ai wannan la yamassuhu illa al-mutahharuna ba ma da yan adam ake ba, da mala'iku ake. Ko maganar da ake da lauhil mahfuz ake ma, ba ma da alqur'ani ake ba. Dan an ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Innahu laqur'anun karim, lalle alqur'ani ne mai girma. To shi alqur'anin nan mai girma fi kitabin maknun, yana cikin littafi kararre. Wani littafi ne kararre?
Lawhil mahfuz. Sai aka ce la yamassuhu, ba mai taba shi. To shi wa? Shi lawhil mahfuz ko Qur'ani? Lawhil mahfuz, li'anna ad-damir ya'udu ila aqrab mazkur. Ba wanda zai taba shi, shi lawhil mahfuz, illa al-mutahharuna. Ibn al-Qayyim ya kaddara cewa kaga an ce al-mutahharuna ismul maf'ul kenan ko, waɗanda aka tsarkake. Su waye aka tsarkake? Mala'iku. Amma kai sunanka al-mutahhir da yawa ha'un kasara, ba al-mutahhar ba, dan anta allazi tutahhiru nafsaka bi nafsika wal mala'ikatu tahharahum Allah ta'ala. Da haka ya ce gaba ɗaya wannan maganar, wannan aya ba ta magana akan Qur'ani ko bani Adam, tana magana akan mala'iku da lawhul mahfuz. Amma dai duka dai idan muka tattara maganganun malamai da kai ka waɗanda suka yi a ciki, magana mafi kuɓuta, magana mafi tsafta, mafi dacewa, mutum ya taba Qur'ani a cikin hali mafi kamala, ya kasance babu janaba tare da shi, kuma ya kasance ya yi alwala, ya kasance ba haila ko jinin biki tare da ita, kuma ya kasance mutum na da alwala. Shine hali mafi kamala da ya kamata mutum ya taba Qur'ani a ciki. Amma idan wani zo ya fatawa da kishiyar wannan, ya ce ai ko ba alwala ya halatta ba, ya halatta ta Qur'ani saboda ba nassin da ya haramta, to ba zai zama abokin rigimar ka ba. Kai dai kai imani da wannan sai ka tafi a kai. An fahimta ko? To wannan shine wato kawai abin da zan faɗa a nan gurin. Wa an la yamassa alqur'ana illa tahirun. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat. Na'am. Ibn Abdul Barna. Eh, abin da suke nufi da Hafizul Maghrib suna nufin shine shugaban mahaddata hadisi a duniyar yamma, wato Andalus kenan. Shi Ibn Abdul Barr ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya ne, babban malami ne a cikin mazhabar Malikiya. Ya yi sharhi guda biyu da yawa littafin Muwatta masu kyau masu bankaye, sharhin al-Istizkar wanda ya fasa kwai dangane da abin da ya shafi fiqh, da kuma at-Tamhid wanda shi wannan akan sanadin hadisi da sauran abubuwan da suka shafi sana'a hadisi yayi. Babban malami ne ƙwarai da gaske. Yana da kuma littafi mai suna Al-Kafi fi fiqh ahlul Madina. To mujtahidai da waɗannan su ne jigo Malikiya gaba ɗaya. To suna masa take Hafizul Maghrib. Ku yi haƙuri. Wa an Aisha radiyallahu anha, mu kara gaba tukuna in mun je wani hadisin ko ai tambaya. قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. وعن عائشة رضي الله عنها أن كربو عائشة الله تكاري دا أغريتا قالت عائشة تتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله تعالى متى تبت غريش يا كسنتي يذكر الله على كل أحيانه، yana ambatan Allah a kowane irin lokaci, a kowane irin hali yake yana ambatan Allah. Ambatan Allah ya shafi hailala kamar la ilaha illallah, ya shafi tasbihi kamar subhanallah, ya shafi hamdala kamar alhamdulillah. Ambatan Allah ya shafi hatta karatun Alqur'ani mai girma, domin shi ma zikirullahi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum qad anzala Allahu ilaykum dhikra. Qur'ani shi ma zikir ne. Yazkuru Allah ala kulli ahyani, yana ambatan Allah a kowane lokaci, ma'ana halin janaba da halin rashin janaba, halin alwala da halin rashin alwala, a zaune a tsaye, a dare da rana. Zikiri da za ka yi ko tasbihi ko salatin annabi ba a kayyade ma cewa sai kana da alwala ba, ba a kayyade maka cewa sai baka cikin janaba ba, za ka iya a kowane hali. Kun fahimta da kyau? To da wannan kuma wannan hadisin ne waɗansu suke cewa kenan hatta karanta Alqur'ani ko kana cikin janaba ya halatta ka karanta, dan shi ma menene zikirullahi. Annabi kuma yana ambatan Allah mai ala kulli ahyani. Wannan hadisi kuma Imam Muslim ya rawaito shi. Suka ce ƙarin bayani da hadisin Bukhari, hadisin Jabir dan Abdullahi wanda yake magana akan aikin haji ko lokacin da annabi ya taho zai yi aikin haji da sahabbansa, an zo za a yi tawafi sai jinin al'ada ya zo ma Aisha matar annabi, sai ta samu kanta cikin damuwa.
Saboda haka ba ta sami yin dawafi ba. Sai annabi ke ce mata if'ali ma yaf'alu al-hajju ghayra an la tatufi bil baiti hatta tadkhuli. Ki yi dukkan abin da mahajjanta suke yi, dawafi ne kawai ba za ki yi ba har sai kin samu sarki. To sai suka ce annabi ya ce ta yi dukkan abin da mahajjanta suke yi. Mahajjanta suna karatun Qur'ani ko ba sa yi? Suna salati ko ba sa yi? Suna zikiri ko ba sa yi? Yace duk abin da mahajjanci ke yi ke ma ki sai me? Dawafi. Kuma tare da tana cikin al'ada. A cikin za ta karanta Qur'ani. Dan bai ce mata ban da karatun Qur'ani. Ina fatan kun fahimta. Da ko karatun Qur'ani bai halatta ba da yayi bayani, saboda akwai ka'ida ta cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. La yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Baya halatta a jinkirta bayani bayan ga buƙatar ta taso. Inda akwai bukatan cewa mai al'ada ko mai biki ko mai menene mai jaraba ba zai karanta Qur'ani ba, da ya ce to kuma Qur'ani ba karki karanta, da yadda ana ta tawafi da sai ana ta me karatun Alqur'ani. Rawahu Muslim wa allaqahu al-Bukhari. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi muttasil kenan, Bukhari kuma ya rawaito shi mu'allaq, wato ba tare da sanadi ba kenan, ko ya shafe farkon sanadinsa. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ihtajama wa salla wa lam yatawadda, akhrajahu ad-Daraqutni wa layyanahu. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, an karbo hadisi daga Anas dan Malik ya ce lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ihtajama, yayi ƙaho, wa salla, sannan kuma yayi sallah, wa lam yatawadda, ba tare da ya sake alwala ba. Wannan hadisi a kharajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ne ya rawaito shi, wa layyanahu, amma ya ce hadisi ne layyin, yani qala innahu hadithun layyin. Al-hadithu layyin huwa al-hadithu ad-da'if. An gane ko? Imam ad-Daraqutni ya rawaito shi kuma ya ce hadisi ne da'ifi. To wannan hadisi da ya inganta, hujjar su a nan gurin shine idan mutum yana alwala ko yayi alwala sai jini ya fito daga jikinsa, alwalarsa ta kare ko bata kare ba? Bata kare ba. Da a ce hadisin ya inganta haka yake nunawa, to amma hadisin bai tabbata ba. To har yanzu kuma wannan hukunci na nan, sai dai malamai suke saɓani tsakanin wanda suke ganin ta kare, su kuma hadisin su shine muka karanta jiya, wanda shi kuma hadisi ne shine shi ma mai da'ifi. Da haka dai al-aslu shine al-bara'a, al-bara'atul asliya, wato bayan da za a yi jini ya kare alwala sai in kana da dalilin da yake jini na kare alwala. Idan mutum ya alwala sai jini ya fito ta hancinsa, ko ya ji rauni, ko aka yi masa ƙaho, ina fata an fahimta, ko aka yi masa allura sai jini ya fito, ko ya taka kaya wajen cirewa jini ya fito, duk wannan baya warware alwalarsa, alwalarsa tana nan ba abin da ya sani. Wanda ya da'awar sabanin haka ya ce alwala ta warware, to wannan sabuwar da'awa ce. To tunda yayi da'awa to sai kuma ya kawo dalili. Alaikum salam.
Malam, a hadisin baya an ce wa Allah ka Bukhari.
Eh.
To shin na matsayin hadisin da Bukhari ya ta'liqin?
Matsayin hadisan da Bukhari ya talikin sa iri biyu ne. Duk hadisin da Bukhari ya kawo mu'allaq iri biyu ne, imma ya kawo su bi sigatil jazmi ko ya kawo su bi sigatil tamridi. Idan Bukhari ya kawo hadisi mu'allaq bi sigatil tamrid, to wannan hadisin ya zama da'if kenan. Idan ya kawo hadisi mu'allaq bi sigatil jazmi, to ya zama hadisi sahihi kenan. Idan an ce sigatul tamridi shine kamar ya ce ruwiya a nan nabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ruwiya mabani lil majhul, waye ya ruwaito bai faɗa ba, an ruwaito, wannan sigatul tamridi kenan. Ko ya ce hukiya, ko yuqalu, ko yuhka a nan nabi, ko qila inna nabi sallallahu alaihi wasallam qala kaza, duk wannan ita ake kira sigatul tamridi. Amma idan ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, to wannan sigatul jazm kenan. Ko kan nabi ya fa'alu kaza, sigatul jazm kenan. Ko rawa Abu Hurairah, ko rawa fulanun kana nabi sallallahu alaihi wasallam kaza, duk sigatul jazm kenan. Irin wannan ya zama sahihi kenan. Shine Imam Suyuti ke magana akan hadisi wato mu'allaki, ma awwalul isnadi minhu yutlaqu walau ila akhirih mu'allaqu wa fi sahihi za kathirun fallazi uti bihi Bi sighatil jazm khudhi sihhatahu an al-mudaf anhu wa ghayruhu da'if wa la tuhinhu. Alfiyatu Suyuti fi mustalah al-hadith kenan.
Allah ya Game da maganar ruwaya ɗin nan na Buhari.
Na'am. Eh.
Idan ya zai iya yiwuwa ya zo da irin wurin ke.
Eh.
Kowane irin ya zo da shi ya zama da iki ko akwai malamai sun ja masa
Kwarai da gaske. A wurin sa da'ifi ne shi.
a wurin shi Buhari.
Shi a wurin ka'idar da ya bi wajen salon wallafa littafin sa da'ifi ne.
Na'am. Tana yiwuwa.
Sai dai ta iya yiwa wani daga cikin malamin hadisi ya inganta shi, amma shi a wurin sa da'ifi ne. Ku gane cewa hukunci akan hadisi cewa sahihi ne ko da'ifi ne, hukunci ne wanda yake taktalifu fihi al-ijtihadat. Ijtihadin malamai kai sha bamban. Wani ya da'ifantar da hadisi saboda kaza, wani kuma ya ce sahihi ne. To duk wanda ya da'awar sahihanci ko da'ifanci ba wai sallama masa ake ba, sai an tattara maganganun malamai sai ka duba wanne ne yafi ƙarfin magana. An fahimta ko? A iya samun rawi guda biyu, sunansu yayi ɗaya, sunan mahaifansu ɗaya, amma nasabar su ta sha bamban. An fahimta ko? Kamar a ce Suleiman bin Abdurrahman misali, sai ka samu Suleiman bin Abdurrahman akwai Almakki, akwai Suleiman bin Abdurrahman Albasri, wannan dan Basra, wannan dan Makka. Dan Makka ɗin nan da'ifi ne, wancan kuma sika ne. Wani na zuwa da ya ga an ce Suleiman bin Abdurrahman, shi wancan da'ifin ya sani kawai sai ce a hadisi da'ifi ne, tunda ko ga Suleiman bin Abdurrahman. Sai wani zo karanta tarihi ya ce wannan wanda ka da'ifantar da hadisin da shi ba shi ba ne ba, wannan Albasri ne, wato wanda yake hadisi na suka amintacce ne, karbabbe ne. To dan haka dai bin diddigi shine abin da ake, kuma akwai littattafan da suke taimakawa wajen wannan, sai dai yanzu ba lokacin ambatan su ba ne. Wa an Muawiyah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam al-ayn wika'u as-sahi, al-ayn wika'u as-sahi, fa idza namat al-aynan istatlaqa al-wika. An karbo hadisi daga Muawiya Ibnu Abi Sufyan. An san Muawiya da Ibnu Abi Sufyan, shi da mahaifinsa Abu Sufyan duk sun musulunta ne bayan buɗe Makka. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce al-ainu wika'u sahi, wato ido shine madaurin dubura. Fa idza namat al-aynan, idan idanu suka yi barci, istatalaqa al-wika, to wannan madauri ya warware. Wannan hadisin jiya mun kawo shi cikin maganganun haka. Rawahu Ahmad wa Tabarani. Wa zada Imam Tabarani yayi ƙari ƙarshen hadisin, ya ce wa man nama falyatawadda, wanda duk ya barci to sai yayi mai a ce alwala. Wannan nan da barci na warware alwala mutlaqan. Wannan bayani ya gabata tun ajiya. Wa hadhihi ziyadatu fi hadha alhadith inda Abi Dawud, ziyadan nan da aka ce Tabarani yayi a cikin wannan hadisi haka ta tabbata a wurin Abu Dawud, amma min hadisi Ali, a riwayan hadisi da aka ji daga Ali bin Abi Talib, duna qawlihi istatlaqa alwika, amma ba tare da ya faɗi istatlaqa alwika ba, cewa al-ainu wika'u sahi faman nama falyatawadda, wato shi abin da ya kawo kenan. Sai ce wa fi kilal isnadaini da'fun. Ibn Hajar ya ce a cikin sanadin na farkon da sanadin na biyu dukkan su kowanne akwai da'ifanci a ciki. Wato hadisin auren Ibn Hajar ya zo mai kenan da'ifi, amma malamai guda uku suka ce hadisin ya inganta. Na farko Imamun Nawawi, na biyu Imamul Munziri, na uku Abu Amr bin Salah. Suka ce in dai ka bi ɗaiɗaikun sanadin hadisin kam za ka samu akwai da'ifanci, amma idan ka ɗauki wannan sanadin ka haɗa shi da wancan, ya taqawwa ila darajatul hadith al-hasani ko as-sahihu li ghairi. An fahimta ko? Da haka dai hadisin wato ainihin ingantacce ne idan ka duba sauran rawayoyinsa da suka zo a cikin waɗansu littattafan, kamar yadda na ba da reference da Imam Nawawi da Abu Amr bin Salah da Imam Munziri da kuma waɗansu malamai a da can da yanzu. Wali Abi Dawud aidan an Ibn Abbas radiyallahu anhuma marfu'a innama alwudu'u ala man nama muttaji'a wa fi isnadihi da'fun aidan. An karɓo hadisi daga Abu Dawud, wato hadisi na Abu Dawud daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu ma marfu'a, hadisi marfu'i wanda kenan magana ce ta Annabi. Annabi yana cewa innamal wudu'u ala man nama muttaji'an, Wato sani dai alwala tana wajaba ne akan wanda ya barci a kishingide, amma wanda ya barci a zaune, duk irin barcin da ya matuƙar a zaune yake, to alwalarsa tana nan. Amma sai dai wannan hadisin da'ifi ne, wanda wannan shine hakikanin hadisin yan mazhabin Shafi'iyya. Su a mazhabin Imam Shafi'i matuƙar a zaune kake kai ta barcinka, alwalanka tana nan, ba abin da ya same ka. Sai in ka karkace ka kishin gida, to alwala ta kare kenan. Amma in kana zaune shi kenan. Madogaran su shine wannan hadisi, wannan hadisi kuma da'ifi ne. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يأتي أحدكم الشيطان في صلاته فينفخ في مقعدته فيخيل إليه أنه أحدث ولم يحدث، فإذا وجد ذلك فلا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. أخرجه البزار وأصله في الصحيحين من حديث عبد الله بن زيد. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya'ti ahadakum ash-shaytanu, shaytan yakan zo wa dan ɗaya daga cikin ku fi salatihi, cikin sallah, fa yanfuku fi maq'adatihi, sai shaytan ya rinka busawa mutum duburarsa, fa yukhayyalu ilayhi annahu ahdath, sai mutum a rinka suranta masa cewa kamar yayi rihi. Shaytan ne yake busa maka dubura, sai ka ji kamar kayi tusa ko kamar wani abu ya fito daga jikinka. Walam yuhdis, annabi sai alhali ko babu wani rihi, ba kai wani hadasi ba. Fa idza wajada zalik, idan ɗayan ku ya samu haka, fala yansarif, kar ya ce zai bar sallah, ya ci gaba da sallarsa. Kar ya ce zai bar sallah hatta yasma'a sautan, har sai in ya ji sauti, aw yaji da riha, ko kuma in ya ji wari. Wannan hadisi makamancin sa ya gabata a jiya ko? Wato duk wannan na nuna mana al-yaqinu la yazulu bi shakk, al-yaqinu la yazulu illa bi yaqinin misli. Wannan hadisi al-Imam al-Bazzar ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, wa asluhu fi sahihain, sai dai asalin hadisin ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim min hadisi Abdullah ibn Zaid, a ruwayan hadisin Abdullah ibn Zaid. Walil Hakim ana Abi Sa'id marfu'a. Imam al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah ya ruwaito hadisi daga Abu Sa'id. Marwayi an tsallake wani. Wali Muslimin an Abi Hurairah radiyallahu anhu nahwu. Haka Imam Muslim ya ruwaito hadisin daga Abu Hurairah nahwuhu, kwatan kwacin wanda ya gabata. An fahimta ko? Walil Hakim an Abi Sa'id marfu'a. Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito hadisi shi ma daga Abu Hurairah radiyallahu anhu marfu'a, Abu Sa'id kai, Abu Sa'id al-Khudri marfu'a. Abinda hadisi yake cewa: idza jaa ahadakum ash-shaytanu, idan shaytan ya zo wa ɗayanku, fa qala, ya ce da shi: innaka ahadasta, ai kayi kari, ma'ana alwalanka ta warware. Shaytan ya jefa ma wannan waswasin. To duk wanda shaytan ya masa haka, fal yakul kazabta, to ya ce wa shaytan ƙarya kake. Wa kharaja Ibn Hibban bi lafz falyakul fi nafsihi. A wata riwaya Ibn Hibban ya ruwaito hadisin cewa wannan magana da zai faɗa, zai faɗa ne a zuci, ba wai faɗa zai da baki ba. Da shaidan ya jima wasu sai ya ce ƙarya kake. Sai mutane kana cikin sallah ka ce ƙarya kake, sai a ce a wannan bai same shi kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga hadisin da aka karanta a baya wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mutum ya shafi alqur'ani cikin mai tsarki.
Eh. Eh.
Shin wannan yana nuna cewa dama tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam alqur'ani na nan rubuce ne? Ko yaya ne?
Eh.
Don na karanta wasu cikin littattafai cewa sai bayan sa aka haɗa alqur'ani.
Tun lokacin annabi Qur'ani na rubuce, har haɗa shi wuri guda a matsayin littafi guda shine zaka ce bayan rasuwarsa ka haɗa. Amma rubutun kowace aya tana nan a rubuce wurin sahabbai. Ba ayan da za ta sauka ta kwana ba tare da an rubuce ta ba. Annabi na da sakatarori marubuta irin su Ubay bin Ka'ab, irin su Zaid bin Thabit, irin su Mu'adh bin Jabal, irin su Muawiya bin Abi Sufyan da sauransu, manya-manyan sakatarorinsa, irin wanda idan aya ta sauka zai ce a rubuce ta, sura ta sauka ce a rubuce ta. Ayoyin da za su sauka, kaga wata aya ta sauka, farkon sura ya daɗe da sauka a wani lokaci, sai annabi ce to wannan abokiyar haɗin ta shine sura kaza daidai aya ta kaza, ku sa ta a can.
A lokacin jikin fatu suke rubutu. Da haka gaba ɗayan Qur'ani a rubuce ki tun kafin annabi bar duniya. Wannan hadisai ga sanan da yawa cikin Bukhari, cikin Muslim da sauran littattafan sunna. Amma a haɗa shi a matsayin littafi guda, a yi masa jeri, farko suratul Fatiha, sannan Bakara, sannan Ali Imran, sannan Nisa'i, sannan Ma'ida, wannan jerin a haɗa shi wuri guda shine ba a yi ba sai lokacin da annabi ya bar duniya. Amma rubutu tun ya riga an yi shi.
Kuma bai fahimci abin ba ne aka yi.
Eh.
Ba littafin da yake cewa ya karanta.
Eh.
Yau ya ce masa wancan bai fahimci wannan bambancin ba.
To.
Ba littafin ba yana ganin ba haka ba.
A wato
Shi ba ne karantawa ne ba.
mun da riga mun fahimci bayanin ko. To malam, me kace? Wa alaikum salam.
Dangane da maganar ɗaukan Qur'ani jumlarsa, to kenan zai ya halatta kenan mutum yana haila ta ɗauki Qur'ani kamar
Eh. Habba ustazu, bayan mun wuce wannan magana tun da barci kake ne? Amma me muka ce? Maganganu guda nawa? To shi kenan, ba mun wuce ba? Ai kaga mun wuce kenan. Eh.
Malam, bayani da kuma malam zai akan wannan matsala.
Eh.
Kamar a cikin fiqh sunna an yi bayani annabi yakan tattauna tare da kafirai ko da a cikin masallaci, kuma sukan taɓa Qur'ani.
Eh. Eh.
To su kamar tare da cewa waɗannan zartuttuka da ka bayyana ɗazu an bayyana akan ko da mai janaba ko kuma abin da kamar da suka gabata.
Mm. Mm.
Ya su kuma nan kafirai suka duba wannan bayani?
Sun taba Qur'ani ne gaba ɗaya ko an ba su ta aya ɗaya?
Eh to, kamar yadda shi wannan malamin ɗazu ya tambaya cewa Qur'ani ɗin jumlatan.
A'a. A'a, ya haƙuri. Yanzu mu tsaya kan maganar ka ta annabi ya ba waɗansu cikin masallaci Qur'ani sun taba gaba ɗayansa ko aya ɗaya?
Aya ne a nuna.
Ya fita daga nan kenan, daga cikin abin da muke magana. Ba shi kenan ba? Ya fita daga abin da muke magana, sai ka kawo wata tambayar kuma.
Eh to, abin da sa na kawo haka malam, don saboda a cikin wannan zartuttuka akan wannan matsala shi ma sai je kowane idan aka bi cewa dole sai musulmi ne, to yaya kuma su kuma wanda yake kafirai ne kuma sukan tattauna tare da annabi a cikin masallaci kuma su abin nan da
Eh. Eh. Ai shi ne raddin da za a yi masa duk kafirin da aka ce annabi ya bashi Qur'ani ya taɓa ba ka cokan duk Qur'ani ya bashi ba. Ai abin da ya fi fitowa fili ga riwayan Bukhari, hadisin abun nan wanda annabi ya tura da qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a, ko da yake ba ya Ahlul kitabi zuwa ƙarshe, da annabi ya aikawa da sarkin Rumawa wasiƙa da wannan, tabbas kuma zai karɓa a hannunsa, kuma ga shi kafiri ne. Amma ai ba gaba ɗayan Qur'ani ba ne, wani sashi ne da Alqur'ani. Mu ko muna magana akan taba Qur'ani gaba ɗaya. Kaga matsalar watan daban, taba wani ba'azi na Alqur'ani. Matsalar wannan daban, taba kacokan ɗin Qur'ani gaba ɗayansa. Ka fahimta da kyau? Aha. Na'am.
Malam, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba.
Ki gane ce faɗa abin da. Eh, ci gaba.
Nan kuma ga Abdullahi bin Abi Bakar ya ce annabi kitabin ladhi katabahu Rasulullahi
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Nan kuma an nuna kenan da hannun sa ya rubuta.
A'a, duk wanda ya ce annabi bai iya karatu bai iya rubutu ba haka ake nufi ba. Ba haka ake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyi ilimin sa ba tare da ta hanyar rubutu ba, amma ba wai bai iya rubutu ba. Mu yanzu in za mu koyi ilimi ba sai mun iya rubutu ba, to annabi ba wanda ya koya masa rubutu, ba kuma ya samu ilimin sa ba ne ta hanyar mai alifun ba'un ta'un sa'un jimun ha'un, ya samu wahayi ne min ladun hakimin alim, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim, kai tsaye Ubangiji ya sanar shi, amma ba ta aka baya rubutu ba. Akwai hadisai da dama sun na annabi na rubutu, wanda ya fi wannan fitowa fili wanda yake cikin Bukhari ko Muslim. Ka duba hadisin sulhul Hudaybiyya, hadisin me sulhul Hudaybiyya, wannan shi wannan fitowa. Dan nan gurin cewa ka taba Rasulullah ya zamanto ma'anarsa annabi ya yi umarni an rubuta, ba shi ya rubuta da kansa ba. Shi ne tawilin da suke a wannan hadisin. Amma dan tabbas ka samu hujja na annabi ya rubutu shi ne zan baka wancan dai shi fitowa fili, wannan za su yi maka tawilin sa. Amma riƙe wanda zan baka yanzu, an yi sulhun Hudaybiya cewa annabi ba zai shiga Makka ba. Da aka zo rubuta sulhu, Ali bin Abi Talib shine mai rubuta takardar sulhu din. Kafirai na ba da sharuɗan su, suka ce na farko sharaɗin mu na farko, Ali bin Abi Talib ya rubuta Wucewa ba yayi bismillah, ya ce wannan shine abin da Muhammad Rasulullahi yayi alkawari tsakanin shi da Quraysh Maka. Suka ce dakata a nan, kar ka ci gaba, goge kalmar Rasulullahi ka sa Muhammad ibn Abdullahi. Da mun yadda shi Rasulullahi ne, me yana rigima tsakanin mu da shi? Ali bin Abi Talib ce sam ba zai goge ta ba. Annabi ce ka goge ka rabu da su. Ali bin Abi Talib yake gogewa. Annabi da kansa ya goge wannan kalmar ta Rasulullahi, ya ce ko da sun kareta ne, Allah ya san ni manzon sa ne. Annabi da kansa ya rubuta Muhammad ibn Abdullahi. Wannan kaga rubutun sa ne da kansa. Kaga wannan hadisin ba wani yasa yayi ba, shi ya rubuta wannan da kansa. Amma wannan cewa an fi kitabin ladhi katabahu, ya yiwu ya umarci wani ya rubuta, domin ana jingina wa mutum aiki idan shi yayi da kansa ko ya umarci wani. Ina fata an fahimta. A wannan sananne ne a cikin yare, ana jingina mutum aiki a ce ai wane ya gina masallaci, wane ya gina gida, shi ya gina da kansa, ya kashe kuɗi an gina ko, to sai a ce wane ya gina gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Game da shafa Alƙur'ani.
Eh.
Ina so a ɗan mayar mun da magana Ibn Qayyim da hujjan da yake kafawa na cewa ba da Qur'ani ake ba da Lauhul Mahfuz.
Eh, ya ce domin innahu, wannan lamiri na hu la qur'anun karim fi kitabin la yamassuhu, lamirin la yamassuhu ba mai shafarsa, ba wai shi alqur'ani yake nufi ba, ana nufin lauhul mahfuz. Da aka ce la yamassuhu, ba mai shafarsa, shiwa an ce qur'ani, to sai abu biyu suka gabata, ga maganar qur'ani ta gabata, ga maganar lauhul mahfuz ta gabata. To kuma lauhul mahfuz shine a kusa, da haka hudun nan wakilin suna yana koma zuwa ga abin da yake kusa, shine lauhul mahfuz ba qur'ani ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah.
Akwai wasu wurare wanda ake fassara ce kawai gaba ɗaya ta turanci.
Eh.
To irin wannan ƙwaran kuma maganan ko mai tsarki ɗin ya faɗa kansu.
A'a, duk fassarar da yake qur'ani a zo a yi translation din shi gaba ɗaya da turanci ta yadda ba a rubuta komai na qur'ani ciki ba, wannan fassara ce kawai. Wannan baya ɗaukan hukunci na cewa ba mai taɓa sai mai kaza, baya ɗaukan wannan, ko a fassara shi da Hausa ko a fassara shi da wani yare. Amma na nufin ga rubutun a rubuce da larabci shi ake magana a kai.
Ko da wanda akwai translation ɗin a gefe.
A in akwai rubutun qur'anin a gefe na larabci ga kuma fassara ta turanci, ai daidai ke da alqur'ani.